Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na amsoshin tambayoyinku da kuma shawarwari. A yau 26 ga watan Shawwal, hijira 1447, wanda ya daidai da 14 ga watan 4 shekara ta 2026. Kuma wannan shiri shine shiri na 66. Wannan shiri yana zuwa muku kai tsaye daga Al'ansar Studio da ke Sharaɗa Phase 1 Kano. Sunana Injiniya Abdullahi Adam Musa. Kamar kullum muna tare da babban malaminmu Associate Professor Abdullah Usman Umar Gadon Kaya. Muna yi wa malam barka da zuwa.
Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin shirin. Mai tambaya ta farko bayan sallama take cewa ta sha azumi to an shekara, shine ta ce ta ji an ce wai sai ta ciyar kuma sai ta rama, so shine take so malam ya bata amsa, haka ne?
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum. Asali dai shi ramuwar azumi ana so a yi shi ne akan kari da wuri, saboda mutum bai san ajalinsa ba, yau ne ko gobe ne, Allahu alam. Kuma wadainullahi a haƙƙo an yuqda, bashin Allah shi ya fi cancanta a biya. Jinkiri akan ramuwar azumi sai dai inda uzuri, amma ana iya jinkirta. Wannan na Aisha takan iya jinkirta ramuwar azuminta ya ɗau watanni da yawa, amma tana da uzuri kamar yadda malamai suka faɗa. Na ɗaya kenan. Malamai sun yi saɓani dangane da hukuncin wanda ya jinkirta azumi bai rama shi da wuri ba har wata shekara ta shigo. Tabbas wasu sun ce zai rama kuma zai ciyar. Bayan ka yi ramuwa kuma za ka ciyar, da haka za ki rama za ki ciyar a wannan ƙauli. Wanda suka gaya miki wannan ba kuskure suka gaya miki ba. To akwai wani ra'ayin kuma wanda ba wannan ba, sun tafi akan cewar mutum ramuwa kawai zai yi, ya yi istighfari, ya yi ramuwa, ya yi istighfari, ya tuba zuwa ga Allah. Me dalili? Suka ce ba a samu nassi ƙarara da ya goyi bayan mutum ya ciyar ɗin ba bayan ya rama kuma ya ciyar ba. Don haka idan kin ciyar kin bi wani ra'ayi na malamai, idan baki ciyar ba kika rama kaɗai, shi ma wani ra'ayi ne na malamai kike bi. Wanne ne fi inganci? A rama kawai, ba sai an ciyar ba, sai a yi istighfari a tuba. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai zikiri da ake bayan sallar farilla, shin za a iya yin shi bayan sallar nafila?
Idan mutum bai yi ba zikirin da ake bayan sallar farilla, bai samu dama yayi ba, zai iya bayan nafila. Amma kuma idan ana nufin azkar ɗin da annabi ya ce a rinka yi bayan farilla, mutum ya zo ya rinka yin su bayan sallar nafila, wannan bai inganta ba, bai halatta ba, kuma ba shine shari'a ta ba da dama a yi ba. A kiyaye kada a rinka canja abubuwa. Ga inda aka ce a yi abu, mutum ya zo ya canja shi. Kamar yanzu misalin sa Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, har zuwa ƙarshe. Mutum yayi nafila ya zo ya ta yin su, wanda duk zikiran da ake a farilla ya dawo da shi nafila, wannan a'a. Amma idan ya kubuce masa ne bai a farilla ba, bayan nafila zai yi. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai mijinta ne ya taɓa yi mata saki ɗaya a baya, to amma dai har suka dawo ya mai da ita, har ta ƙara yin haihuwa biyu. To ta ce akwai wani hali da yake mata wanda ya saɓa wa addini. Ta yi magana, ya ce idan har ya sake yin wannan abin a bakin aurensu, kuma ya sake yin wannan abin, da ta yi magana sai ya ce ba zai sake ta ba, sai ya ce in ya ƙara yin abin a bakin aurensu. Ta ce kuma ga shi ya sake yin abin, da ta yi magana sai ya ce wai a aurensu yana nan. Ta ce a ita gaskiya sai ta yi tambayi malami ta ce.
Mun sha yin bayani Barazana da maza suke yi cewa idan an yi abu kaza a bakin aure, wannan ba saki ba ne. Igiyar aure tana hannun miji, shine zai iya cewa ya saka ko bai saka ba. Kenan kin ga wani abin da ya gaya miki kawai ya faɗa ne, ba wai yana nufin saki ba ne. Don da yana nufin saki ai da ya sake ki. Za ka sai ki je ki ci gaba da haƙuri, kuma ki ci gaba da yi masa wa'azi ya daina wannan mummunar ɗabi'a da yake yi, don kada ya cutar da ke. Wallahu alam, amma nan ba saki ba ne. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta gaba take cewa ta ji wasu malamai suna cewa wai fitar da damuwoyi ko kuma faɗar sirrin ma'aurata haramun ne. To ta ce wasu mazajen idan ka ce za ka riƙe damuwarsu ba ka faɗa an jajanta ma ba, ta ce wata ran sai dai a waye gari zuciyar mutum ta buga. Ta ce saboda ita yanzu mijinta yana da ƙarancin tarbiyya, komai ya zo bakinsa faɗa yake yi, ga yawan faɗa. To shine take cewa idan abin ya dame ta tana samun wasu ta gaya musu. To kuma ga abin da malamai wasu ta ce sun faɗa ko wasu sun faɗa sun ce haramun ne, shine take tambaya ya matsayin hakan da take yi.
Abu ne guda biyu. Akwai bayyana sirri. Idan an ce bayyana sirri shine wani abu ɓoyayye da aka keɓance ki aka gaya miki wanda ba a so wani ya sani sai ke. Wannan haram ne tabbas, mace ta rinka zuwa tana yaɗa sirrin mijinta, wani abu na sa wanda yake ɓoyayye ta rinka yaɗa, wannan haramun ne, ba wani ɓata lokaci. Kuma matar kirki ba za ta yi haka ba. A misalansu watakila ga abin da ya mallaka a duniya, a watakila yana shirin yin wani abu da baya so a sani. Larurori dai na rayuwar ɗan adam daidai zai ɓoye ya gaya miki a matsayinki na matar aure, kuma baya so a sani, watakila ma bai gaya ubansa ba ko uwarsa ko abokanansa, ke kawai ya yi faɗa, wato bai kamata ki je ki yaɗa, wannan haram ne. To wannan shine sirri. Amma zaluntar mace, abinda namiji yake yi wa mace a gida yana cutar da ita, yana shiga hakinta, wannan ba laifi ba ne don mace ta tambayi malamai ta ce ga abin da mijinta yake mata, a bata shawara ko kuma a kira shi a mai nasiha. Wannan ba yaɗa sirri ba ne, sunansa fatawa da kuma bayyana damuwar mutum. Ba wanda zai ce a shari'a wai an hana ka ka bayyana damuwarka da wani yake zalunta ka ko yana shiga hakkinka, ba wanda zai faɗi wannan. Da haka ya halatta idan ya shiga hakkinki ya zalunce ki, ko ke kika shiga hakkinsa kika zalunce ki, kika zalunce shi, ki ne masa abin da bai dace ba a shari'a, ya saba wa al'ada, ki faɗa ko ki gaya iyaye ko ki gaya malamai. Wannan ba yaɗa sirri ba ne. Na yi bayanin me ake nufi da sirri a can, na kuma yi bayanin fatawa ta addini. Da haka na farko bai halatta ba, amma na biyu ya halatta. Wallahu alam. Na'am.
Kamar damuwar ta irin ƙawaye haka dai ko dan wani.
To idan an ce damuwa, abin da ke damun mutum, Ya halatta mutum ya gaya wa wanda yake ganin zai samu waraka a wajensa, ko ƙawa ko yar uwa ko ƙanwar uwa ko ƙanwar uba, amma wanda ka san in ka gaya masa za a samu waraka, wannan babu dalilin da za a ce ba za ka faɗa ba.
Ya ƙuntata mata.
Don wani ma damuwar idan bai faɗe ta ba ai bugawa zai yi.
Kamar da ta faɗa kenan.
Yawa, dole ki faɗa, dole ki faɗa, ba laifi ba ne. Kawai dai mutum ya je ta yaɗa bayanin a inda ba zai amfani ba shine bai da amfani. Kuma mazaje ya kamata su gyara ɗabi'unsu da halayensu da mu'amalolin da suke da matansu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai wace addu'a ake wa mamaci yayin da aka gama shirya shi kafin a sallace shi?
Addu'o'in da shari'a ta ce a mamaci sanannu ne. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa thabbit mantiqahu inda al-mas'ala. Allahumma la taftinna ba'dahu wa la tahrimna ajra. Allahumma adkhilhu al-jannata ma'al abrar. Allahumma in kana musinan fazid fi ihsani wa in kana musian fatajawaz an sayyi'ati. Allahumma kullahu fi aqibihi waghfir lahu wa lana ya rabbal alamin. Ga sunan dai da yawa barkatai. Waɗannan dai su ne addu'o'i da aka ce a yi ta yi wa mamaci da ba ai tun da ya riga ya mutu, in da ya riga ya mutu waɗannan addu'o'in shi ake har abin ne shi. Ba wani wanda za a keɓance a ce wai wai in an shirya shi kafin a sa shi a kabari. Duka dai kawai menene addu'a? Neman gafara.
Idan haka dan an mutum ya mutu an shirya shi kafin abin ne shi kawai neman gafara za a yi masa. Dama ba abin da yake nema sama da a gafarta masa. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta wai idan ya fita baya nan kenan sai ta ji wai tana son shi, amma idan ya dawo sai ta ji wannan son ya tafi, kuma ko da ya mata magana ma sai ta ji ranta ya ɓaci. Shine take so malam ya bata shawara.
Gaskiya wannan alama ne na shafan aljani ko shedan. Yawwa, alama ne na shafan aljani ko shedan. Ki je ki dage da yin azkar na safiya da maraice kullum, sannan ki dage da karanta suratul baqara a matsayin wuridi, da karanta suratul sajda da tabara idan za a kwanta bacci, ga waɗanda suka ce hadisin hasan ne. Sannan kuma da rage aikata abubuwa na alfasha da sabo. Da haka duk wacce ta ji mijinta irin wannan abin yana faruwa da ita, to akwai alamar wato ba lafiya kenan. Ki nemi malamai da suka san harkar ruqiya su taimaka miki. Allah ya yi miki. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai su matan aure an ce duk inda za su fita su tambayi mazajensu. To amma su mazaje idan za su fita kawai sai dai su fita, sai dai su ce a buɗe musu ƙofa, ba za su ce za su je guri kaza ba. Shine take tambaya, haƙƙi ne a faɗa musu ko ba haƙƙi ba ne? Saboda gaskiya ita ba ta jin daɗin abin da mijinta yake mata. Haka kawai sai ya fita fit, ba zai ce ga inda za shi ba, sai shi
Shi kullum irin wannan mata ya kamata ku rinka tsayawa inda Allah ya tsaye da ku. Da mace da namiji a wannan babin ba ɗaya ba ne. Ai namiji shine mai gidanki, namiji shine mai gadinki, namiji shine mai kula da ki, namiji shine mai ci da ki, namiji shine mai ɗaukar nauyinki, namiji shine mai kai ki asibiti, namiji shine mai lura da ke, mai ladabtar da ke idan kin kauce. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Allah ya fifita namiji akan mace saboda shine yake tsayuwa akan kulawa da ita da taimaka mata da ɗaukar nauyinta. Don haka ke ce idan za ki fita dole sai kin tambaya. Amma shi yana da yanci ai ya fita, kawai dai shari'a bata ba shi dama ba kuma ya tauye miki hakkinki na auratayya, ya cinye miki lokacinki na zaman gida, ya zama yana zaluntar ki. Shi kuma wannan wani abu ne daban. Amma ba inda aka ce wai idan namiji zai fita wai sai ya nemi izinin matar sai fita. A'a, ku daina wannan tunani na turawa, tunani wanda yake ba na daidai ba. Yanzu misalin mutum yana kiwon akuya, idan zai fita zai bar akuyarsa misali sai ya gaya mata? A'a, ke ake kulawa da ke, ke ne ake taimakon ki, kuma wannan din shine gata a gare ki. Yanzu shikenan uba da yake kula da 'ya'yansa sai a ce duk inda uba zai je sai ya nemi izinin 'ya'yansa? Wannan ba hankali a ciki, ba tunani a ciki. Amma na san damuwarki. Damuwarki shine ke baki isa ki fita ki je wani guri ba sai kin tambaye shi saboda a biya masa bukatarsa. Amma ke kuma lokacin da kike bukatarsa yana iya ɓallewa ya fita, shine damuwarta. To idan wannan kike nufi, to bai halatta ba a lokacin ki hakkinki, kin san lokacin ki, kin san lokacin da yake baki hakkinki, ya balle ya fita ba tare da ya sanar da ke ina zai je, wannan bai halatta ba. Amma harkokinsa na rayuwa yau da gobe, zai fita ofis sai kin bashi dama, zai je gona sai kin bashi dama, zai je kasuwa sai kin bashi dama, wannan baki da wannan hakkin. Amma lokacin ki na zamantakewar aure, wataƙila da daddare lokacinki ne, wannan bai kamata ya fita bai sanar da ke ba. Wannan kuskure ne, kuma kullum ana yi wa maza nasiha akan wannan shiga haki. Kamar yanzu irin mazajen da suke tafiya su tafi hira, mutum kawai ya tafi, matarsa ta yi wanka ta zauna tana jiransa, amma kawai sai ya tafi bakin titi ya je ta hira, bai zai dawo ba sai ƙarfe 2 dare. Wannan zalunci ne mai. Ina jin wannan take magana.
Eh, ko dai irin dai in zai fita ya dan ce zan je waje kaza, ba neman izini ba.
Eh, wannan Eh, to wannan yana da kyau.
Labari ta san inda yake saboda security.
Tabbas. Eh, wannan gaskiya ne, gaskiya ne, ko ba dan security ba ma a zamantakewa dai mu'amala ai yana da kyau gaskiya. Wannan muna goyon bayan ta kuma daidai ne. Ya kamata miji ya yi wannan da sauransu. Yanzu misali, A ni kaga ai wa'azi nake yi yanzu nan da zaka zo ɗauka na, sai da na kira gidana, ba daga gidana na taho ba, amma gidana inda zan kwana, sai da na ɗaga waya na kira matar, na ce hajiya yau ba zan dawo da wuri ba don muna da karatu, sai wajen ƙarfe 12 zan dawo. Ta ce Allah kiyaye, Allah dawo da kai lafiya. Na ce amma fa kar ai bacci a jira ni, zan kwankwasa ƙofa a buɗe mini. Yanzu kaga misalin ai na sanar da ita, amma ba daidai ba ne haka kawai dan ina jin ko da ina gadara ai aikin addini zan yi, ai fata zan yi, saboda wannan lokacin da nake zaune nake wannan aikin, kaga ai lokacin ta ne, ko ba haka ba ne? Lokacin ta ne. Ina fatan kuma kai ma kana sanarwa.
Ina sanarwa.
Yauwa, to Allah ya ba mu ikon ba su hakkin su kuma ya ba mu ikon kulawa da su. Na fahimci abin da take nufi kuma tana kan daidai ne. Yauwa, Allah ganar da mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai an ce idan mutum ya mutu ya bar yaransa gado suka yi aikin alkhairi da dukiyar su kaɗai za a bawa ladan, idan kuma suka aikata sharri za a raba da shi mamacin. Shine take tambaya hakan wai gaskiya ne abin da aka faɗa?
To abin da na sani shine da zarar mutum ya mutu, yana mutuwa dukiyar da ya bari ba tasa ba ce, ta waye?
Ta magada.
Ta magada ne. Don haka da aikin alherin da mutum ya yi da wannan dukiya lada nasa ne, na shida ne. Sannan kuma wannan dukiya ai ta fita daga hannun mamacin, ya mutu.
Ya mutu, bai da
Shikenan duk barnar da kuma yaron ya je da kuɗi tana kansa. Wannan shine abin da na sani. Ku kula da wani abu guda, bai kamata wato a ɗora wani laifin da bai shafe shi ba. Wala taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Mutum ya nemi kuɗin sa na halal, ya yi aikin gwamnati, ya yi ritaya, ko ya yi noma, ya tara miliyoyin kuɗi, ya mutu ya tafi ya bari ‘ya'yansa sun ci gado, shikenan ya fita daga hannunsa kuɗi. Da haka abin da ɗan nan ya yi na aikin alheri nasa ne, tunda kuɗinsa ne ya yi, ko ba ka ba ne ba? Yawwa. Sannan haka kuma abin da ɗan nan ya yi aikin sharri, wannan kuɗin ai na ɗan ne. To yaya uban yana kwance ba shi fa ya ce ya yi ba, kuma wataƙila uban bai yadda a yi amfani da wannan ba, kuma shari'a ne ta ce idan mutum ya mutu kuɗinsa 'ya'yansa su gada. To ya za a ɗora masa laifi kuma akan wannan abu? Kawai dai ana faɗa, yawanci wani lokacin malamai masu wa'azi ana yin bayani, ka tara kuɗi ka bar wa 'ya'yanka su suna bala'i su je su jawo maka masifa. Duk wannan duk ana faɗa a cikin wa'azi. Shi kuma wannan bayani ne ake yi, haɗarin mutum ya tara kuɗi bai yi wa 'ya'yansa tarbiyya ba. Ka gane? To amma me zai laifin da zai samu mutum? Allah zai kama ka da rashin yi wa 'ya'yanka tarbiyya ta musulunci, saboda ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa alaikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Ko ba ka ba ne ba? Kamar yadda kuma idan ka tarbiyantar da ɗanka tarbiyya ta addinin musulunci, yayi aiki mai kyau, zaka samu ladan ai kai ka ɗora shi akan alheri. To wannan ni shine abin da na sani. Wani abu ba wannan ba kuma sai dai mu ƙara bincike. Don haka babu wani laifi ga dukiyar da mutum ya tafi ya bari. In yaro ya aikin alheri ya samu lada, in kuma ya je sharri shi ya jawo kansa. Shikenan shi da ya aikata sharrin kawai sai a ƙyale shi, sai a tura ubansa. Allah gane da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai al'adar ta ce idan ta yi kwana 4 tana zuwa sai ta ɗauke, amma ta ce tana da yaƙinin dawowarta, amma tana kai awa 24 kafin ta dawo, sai ta je ta fara yin wanka wani lokacin sai ta dawo. Shine take tambaya, za ta ci gaba da zuwa ta yi wankan kenan ko kuma za ta dinga jira sai ta ɗauke gaba ɗaya sannan ta je ta yi wankanta?
Mun sha faɗa, kowace mata ta san iya adadin kwanakinta na al'ada: kwana 6, kwana 7, kwana 8, kwana 3, kwana 4, kwana 5. Da haka a iya waɗannan kwanakin gaba ɗaya ba sallah, ba azumi, ba mu'amala. Tunda ya tafi, ai ba ɗaukewa yi ba. Ai mace ba ta zuwa ta yi wankan al'ada sai ta tabbatar da sharuɗan da alamomin tabbatar ɗaukewan jini. Wannan yawo ya tafi, Amma zai dawo. Da haka ba ɗaukewa yi ba. Don haka za ki zauna ki jira shi sai kin cika wannan kwanaki naki cip cip, sannan sai ki yi wanka. Idan ya ɗauke ki ci gaba da mu'amala. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai idan mutum zai yi Safa da Marwa, wai idan ya fara da Safa ɗin ya kai ya dawo Marwa, shine yayi biyu ko ɗaya? Wai bakwai ne ko 14? Shine take so.
Allah ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa khairan fa inna Allah shakirun alim. Kenan yin Safa da Marwa umarni ne na Allah, kuma haka annabawan Allah suka yi tun da kan Annabi Ibrahim har ƙarshe. Zirga-zirga tsakanin Safa da Marwa wannan addini ne, shari'a ne, kuma Allah ne ya ce ayi. To kuma hadisi ya yi bayani dangane da lissafin guda bakwai ne ake yi: zihab shaut, iyab shaut, ko zihab shaut, ruju' shaut, saut a wannan shaut. Ashwat ne, sab'ata ashwat ne. Idan mutum ya tashi kamar yanzu nan kai ne Safa, ni ne Marwa. Idan mutum ya taso daga Safa ya zo Marwa, ya yi ɗaya. In ya tashi daga nan, ni ne Marwa, ya koma Safa, ya yi biyu. In ya taso daga Safa ya dawo nan, mana tafiya irge ne mai zaman kansa, komawa ma irge ne mai zaman kansa, ba zuwa da dawowa ba ne.
Ba zuwa da dawowa ne ɗaya ba.
A ba zuwa da dawowa ba ne ɗaya. Yawwa, zuwa ɗaya, komawa biyu, daɗa zuwa uku, komawa hudu. Eh, da wannan guda biyun ne ai da an ji jiki yayi.
Akwai tafiya.
A ba kaɗan ba, ai motsa jiki kenan. Duk wanda ya je umra ko aikin hajji, ai dole ya motsa jiki. Akwai tafiya na gaske, ƙwarai da gaske. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ba ta yi shafa'i da wuturi ba sai ta farka wajen ƙarfe 3 na dare. To bata tashi ba sai ta ji ana kiran sallah. To ta kabbara sallah, tana ta kabbara, so sai ta ji an fara kiran sallah. So shine take cewa wuturi za ta yi ko kuma raka'atan alfajir?
Ta ƙarasa wutarinta tunda ta shiga da niyyar wuturi ne ai. Sai ta ƙarasa wutarinta, in ta gama kuma sai ta yi raka'atan alfajir. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai idan miji da mata suka samu matsala har ya kai wata 2 bai kusance ta ba, ashe tana da ciki kafin lokacin faɗan nasu. To daga baya sai daga baya ta sani, sai yake cewa wai ba ɗansa ba ne, kuma Allah ya isa tsakaninsu. Sannan kuma wai dama ba zaman aure take ba, wai yana ba ta abinci ne a matsayin sadaka. Shi ne wai yake cewa ta fita a ransa. Shi ne ake tambaya menene matsayin auren nasu.
Aure yana nan daram daƙam. Wannan abin da mijin ya yi sunansa hauka da rashin ilimi da rashin sani ya kamata. Da haka aurenku yana nan na farko kenan. Aure yana nan daram daƙam. Yau in ya faɗi ya mutu zaki ci gadonsa tas. Abu na biyu, dan mutum yana tare da mace sai ya ƙaurace mata sati ɗaya, sati biyu ko me Ko wata ɗaya ko biyu, kuma wai sai zo ya ga tana da juna biyu, kawai sai ya kori ɗan?
ko wata ɗaya ko biyu.
A'a, alwaladu lil firash wa lil ahir al hajar, aka annabi ya ce. Abinda mutane ba sa ganewa shine duk matar da take cikin gidan aure tana ƙarƙashin mijinta. Abinda annabi ya ce, duk inda tana ƙarƙashin aure, to duk ɗan da ta zo da shi na wannan shimfiɗan ne, na mai gidanta ne. Sai dai kuma wani bincike ya zo daga baya, amma karan farko abin da za a ce nasa ne, sai dai a kawo wani dalili da wani uzuri da zai mai ba ni da zai tabbatar da ta yi zina. Amma duk wanda yake auren mace a shimfiɗarsa take kwana, ba yi da dalilin da za ta zo da wani ciki ya kore kai tsaye, saboda hadisin alwaladu lil firash wa lil ahir al hajar. Ɗa dai na wannan shimfiɗa ne.
Za a kama ta da me? Da zina, ta yi zina. Idan ya tabbata, sai kuma a zo a yi wani sabon lissafi. Da haka ba a yin haka kawai wai dan mutum ya ƙaurace matarsa wai sati 2, kuma ba fa zuwa ya je gwada cewa ba ta da ciki ba. Sannan yanzu dan Allah a sati 2 kawai shikenan sai ciki ya bayyana a sati 2? Daban ta masa laifi daban, magana ya kore aure tsakaninsu kuma daban. Shi yasa na ce maka akwai hauka a cikin wannan magana da jahilci da rashin ilimi. Ku je ku samu wani malamin addini ku zauna ya abin nan ya daɗa muku da kai. Amma wannan magana sunanta shirme. Kina nan a matsayin matarsa, kuma ci gaba da kulawa da ciki, kuma idan kin haifu shi zai kayan suna da rago nasa ne. Ina malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai ya halatta mutum ya yanke zumunci gaba ɗaya da mushriki, ko kuma mutum zai iya musu wa'azi ko za su shiryu, ko barin rayuwarsu zai yi gaba ɗaya kawai shine mafi shine
Duk wanda yake mushriki ko kafiri, in ka yanke zumunci da shi wannan ba laifi ba ne, amma shari'a tana so a rinƙa mai wa'azi, a rinƙa faɗakar da shi. Kowaye ma, da mushriki da kafiri da fasiki da ɗan bid'a, ko fasiki ma mai adalci ce wa yajibu hijranuhu, a ƙaurace masa. Fasiki ma ba wai mushriki ba. Da haka ya halatta a yanke zumunci da mushriki, kafiri, ɗan bid'a. To amma a babin wa'azi da faɗakarwa kuma ana so. To idan ka ga in ka yanke zumunci da shi ba zai gane wa'azinka ba, idan ka yanke zumunci da shi ba zai saurari karatunka ba, idan ka yanke zumunci da shi ba zai saurari faɗakarwarka ba, to a lokacin kar ka yanke zumuncin da shi, ka ci gaba da yi masa wa'azin dan ribar ka ya gane ya fahimta, shi ya fi alheri akan ka watsa da shi ya halaka ya mutu ya zama dan wuta. Allah kiyaye mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai raka'atan alfajiri, ma'ana raka'o'i biyu da ake yi bayan alfajir ya keto, ana yin ta ne bayan kiran farko ko sai na biyu? Sannan kuma wai idan har aka fara sallah mutum bai yi ba, zai iya ramawa?
Ita raka'atan alfajir kawai ku huta, abinda sunna ya tabbatar ana yin ta ne idan alfijir ya keto. Shi yasa ma aka ce raka'atan alfajiri, ai ita lokacin ta yana cikin sunanta. Ai ba wani maganan kiran farko ko kira na biyu. Ni ban sani ba a garin ku
wanne ake fara?
Wanne ake fara yi? Kiran farko ne kiran fitowar alfijir, ko kira na biyu ne kiran fitowar alfijir? As-salatu ne matsala, as-salatu khairun minan nawmi ne. Akwai masallatan da a farko suke as-salatu, akwai masallatan da a na biyu suke as-salatu. Kenan anan masallacin da yake kiran as-salatu a farko shi baya lura da yin as-salatu wai dan alfijir ya keto. Kenan shi ketowar alfijir din sa shi wannan ladanin a ji yayi kiran sallah ba as-salatu a ƙarshe kenan. Wani masallacin kuma suna yin as-salatu ne bayan me? Bayan alfijir ya keto. To ya danganta ga garin da kuma ƙasar da sauransu. To ala hali yaushe ya halatta a yi raka'atan alfajiri, kiran sallan ƙarshe wanda daga shi za a shiga masallaci kawai. Wannan shine, wallahu alam. Na'am.
Ana rama in ta kubuce?
Eh, ana iya rama ta, ana idar da asubahi sai mutum ya tashi ya rama ta, ko kuma idan rana ta fito sai mutum ya yi raka'atan alfajir, ana iya rama ta. Wani ya zo a hadisin Bukhari, wani bawan Allah ya zo ya yi sallar asubahi, ana idarwa sai ya tashi yana kawo raka'a guda biyu, sai annabi ya hango shi ya ce a subhi raka'atan, raka'a arba raka'at kai afwan, asubahin kame da ita raka'a huɗu ne? Sai ce a ya manzo Allah, raka'atan alfajiri na ne ban samu nayi ba, yanzu nake yin ta. Ta annabi sai ya tabbatar da shi. Wannan a sunna takaririya kenan, sunnar da aka yi a gaban annabi ya tabbatar. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai zumunci da aka ce a dinga yi akan maza ne kaɗai banda matan aure? Kullum mijinta wai ce mata yake wai ina aka ce mata su yi zumunci? Shine ta ce dan Allah malam tana so ta san gaskiya hakkin waɗanda ya kamata su yi zumunci a musulunci.
Zumunci ya shafi kowa da kowa ne, da miji da mata, da mai aure da mara aure, da yarinya da babba da ƙarama, dukkansu gaba ɗaya ana yin zumunci.
Shi yasa na ce maza ku daina yanke hukunci da bayani ranku ya ɓace wa matanku ba tare da ilimi ba. Wannan ba daidai ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisul qudsi, Allah yana faɗa cewa zumunci na wane wa shaqaqtu lahu min ismi, na yanko zumunci daga sunana. Man wasalani wasaltuhu, duk wanda ya sadar da ni, duk man, wannan min alfazil umum, kowa da kowa, da namiji da mace, da kowa da kowa. Wa man, ya daɗa maimaita man ɗin, wa man qata'ani qata'tuhu, duk wanda ya yanke ni, ni ma kuma zan yanke shi, wanda ya yanke ni zan yanke shi. Da haka shi zumunci, kowa da kowa ana bisa bashi ya zumunci. Mijin ke je ya zumunci, kuma ke ma ya bari ke zumunci. Lalle ne maza ku rinka kai ainihin matayenku su je su yi zumunci. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta baya kulawa da hakkokinta na jinya, ko sannu baya ce mata idan ba ta da lafiya, kuma yana da zagi da gori. Dalilin haka ya sa matar har take zubar da ciki idan ta ɗauka, har ya kai sau uku. To shine dai yanzu abin ya ɗan tsorata ta, ta ce bari ta yi tambaya malam, wai akwai laifi, kuma ya za ta yi Allah ya yafe mata idan akwai laifi?
To, zagi da mijinki yake miki da hantara da tozartawa da wulakantawa da dukkan yin abubuwan da ba su dace ba, laifinsa daban wannan. Lalle mijinki bai kyauta ba, lalle mijinki ya shiga hakkinki, kuma lalle Allah zai bi miki haki, kuma sai Allah ya yi masa hisabi akan abin da yake. Zubar da ciki kuma shi kuma wannan zunubi ne mai girman gaske, kisan kai ne. Da haka kin yi kuskure, kin yi aikata laifi. Na sani haushi ne, na sani fushi ne, na sani kina ganin wato bai kamata ki ci gaba da haihuwa da mutum mai irin wannan hali ba. Da ki je ki zubar da ciki, na sha gaya wa mata, da ku zubar da ciki kun ɗauki ciki ku zubar, to gwanda ku yi ƙoƙarin ku hana kar cikin ya shiga, shi ne fa sauƙin laifi. Ka gane me nake nufi?
Planning. Ko ka ai kuma dai me za
Yawwa. Yawwa, da a ce an ɗauki ciki an je an ɓarar da shi, an sheƙar da shi, to gwanda a hana a ɗauke shi, a je a yi planning a hana a ɗauke shi, tunda akwai wani uzuri ko dalili da mutum ya dogara da shi, ko ba haka ba ne? Amma ɗa ya samu a je a kashe shi, a zubar da shi, wannan bai halatta. Don haka kin yi laifi, me za ki gyara? Ki je ki sai fari, ki je ki tuba, ki je ki koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Insha Allah in kin yawa ta tuba, kin yi taubatan nasuha, Allah zai iya yafe miki. Amma kar ki gaya mijin cewa kin zubar mai da ciki sau uku. Sannan kuma ki ci gaba da mai nasiha, ki ci gaba da faɗakar da shi da ja masa kunne ta hanyar da ta dace akan ya daina zagin ki, ya daina hantarar ki, ya daina tozarta ki. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa kwaɗayin lada da neman yadda Allah ya sa take zuwa sallah asham da tahajjud, amma daga baya sai ta fahimci mai gidanta baya so take zuwa sallar. Shine ta ce don Allah a ba ta shawara saboda gaba. Me ya kamata ta yi?
Kina da zaɓi, ko ki zauna a gida ki sallah, ko ki je masallaci. Shi zuwa masallaci sallah ya fi yin sallah a gida, saboda falalar jam'i ne ai, saboda falalar me? Falalar jam'i. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la tamna'u ima Allah masajid Allah, kada ku hana mata bayan Allah zuwa masallaci, kar ku hana mata bayan Allah zuwa masallaci. Ana duk matar da take so za ta je masallaci, to kada a hana ta. Da haka mijinki bai da hakkin ya hana ki zuwa masallaci. To amma iya abin da zai iya nuna muke nuna baya so, kamar Bilal ne dan gidan Abdullahi dan Umar, shi ma baya so matarsa je masallaci. Shi ma da aka ce kar a bar su, kar a hana su, ya ce wallahi lanamnahunna, wallahi sai mun hana su. To amma laifi yayi, yanda babansa ya masa faɗa Abdullahi dan Umar cewa ya zaka ce za ku hana kuma alhali annabi ya ce kar ku hana su.
So amma idan mijinki yana da wani uzuri mai ƙarfi da ya sa baya so ki je masallaci, wataƙila kina bar masa yara suna masa kuka, wataƙila shi ɗin kuma yana zaune yana da larurarki da buƙatarki, to ita wannan sallan nafila ne, zama a kula da miji kuma dole ne. Don haka ki haƙuri ki masa abin da yake so, za ki samu lada, kuma ki sallar taki a gida. Kina da hadisi ma da annabi ya ce mace ce sallah a gidanta shi ya fi. To amma idan an haɗa da zuwa jam'i kuma ki je jam'in shi ya fi. Saboda haka kar ki bari auren ki ya mutu saboda kina zuwa masallaci mijinki baya so, ko kuma ya rinka jin haushinki. Ki tambaye shi me yake da buƙata. In za ki iya masa abin da za ki mai kafin ki tafi masallaci, wannan yana da kyau. Idan kuma kina shiga hakkinsa ne zuwa masallacin, wataƙila akwai wasu larurorin da bai faɗa ba, to ki je ki biya mai buƙata, ki haƙuri zuwa masallacin shi yafi alheri, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wace addu'a amarya za ta yi yayin da za ta shiga gidan mijinta, kuma da wace ƙafa za ta fara shiga?
A'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Manzo Allah ya gaya mana duk wanda zai shiga gida, man nazala manzilan, duk wanda zai shiga guri gida, to ya rinka karanta wannan addu'a. Ina neman Allah ya tsare ni da kalmominsa cikakku daga sharrin abin da ya halatta. Da haka wannan addu'ar da amarya za ta yi kenan, kuma za ta shiga da kafar dama tunda ba gidan ƙazanta za ta shiga bayi. Kafar hagu ana jefa ta ne in za a shiga gurin ƙazanta. A'udhu bi kalimati llahi tamma min sharri ma khalaq. A'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Sannan idan an shiga kuma aure, to ana so a yi raka'a biyu, sallah raka'a biyu, a yi addu'a. Ku yi jam'i ke da mijinki, ya yi miki addu'a, ya ɗora hannunsa a kanki. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Wannan shine abin da shari'a ta ce, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa mutum ne wai zai yi kasuwanci amma ba shi da jari, shine ya ce wani abokin shi ya bashi kamar miliyan 4 duk wata zai dinga bashi, ko 20,000 ne, kuma duk sanda yake son kuɗin shi za a dawo masa da kuɗin shi. Shine yake tambaya hakan halal ne, halal yake ci?
Wannan ba tsari ne na musulunci ba, ba kuma shine shari'a ta yadda da shi a yi mudaraba a ainihin wato juya kuɗi ba. Yanda ake shine idan mutum yana da kuɗi to sai ya ba da mai juya kuɗi ya juya masa. Idan an zo ƙarshen wata ko ƙarshen shekara ko rabin shekara, to sai a zo a buga lissafi nawa aka samu riba, to sai a cire percentage, sai a ce misalin wanda ya juya kuɗi za a ba shi 1/3, mai kuɗi zai ɗauki 2/3, ko kuma a ce mai kuɗi zai ɗau rabi, mai ainihin juyawa ma zai ɗau rabi, yanda dai duk kuka yi ittifaƙi a kai. Amma irin mutum ya ba da miliyan 1 a ce duk wata za a ba shi 10,000, wannan bai halatta ba, ba shine tsarin musulunci ba. Tsarin musulunci shine tsarin mudaraba, an gane ko, wanda in an juya kuɗi ɗaya na juyawa ɗaya na ba da kuɗi, in an zo kuma za a raba riba yanda aka yi ittifaqi. Da haka irin wannan kasuwanci da mata suke kuma maza suke yi bai halatta ba, ba kuma shine tsari na daidai ba. Ya kamata a gyara, kar mutum ya zo yana cin haram da kuɗinsa na halal amma kuma yana cin haram, a kiyaye, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su biyu ne a wajen mijinsu, ita ce amarya, abokiyar zamanta ba ta riƙe sirri, duk inda ta zauna sai ta bayyana sirrin gidan shi tare da zagin shi. Shi kuma da ya ji da abin da take sai yanke shawarar rabuwa da ita. Bayan ta tafi sai aka ba shi haƙuri kuma aka dawo da ita. Shi kuma sai yanke shawarar hora ta, wai ta hanyar daina kwana a ɗakinta, sai ya dawo ɗakin amarya kenan. Ita wacce ta rubuta wannan tambaya shi ne take tambaya menene wannan hukuncin kwanakin da ya yi a ɗakinta, shin za ta biya kwanakin ne ko kuma abin da ya yi daidai?
To, Namiji yana da dama ya ladabtar da matarsa ta hanyoyi da yawa. Daga cikin hanyoyin akwai ƙauracewa a shimfiɗa, a ba wai ƙauracewa a gida ba. Dan manzo Allah ya ce wala tajur illa fil baiti. Idan zaka ƙaurace mace, kar ka ƙaurace mata sai a cikin gida. A wannan kwanaki da ya ɗauko na abokiyar zamanki ya zo ya kwana a ɗakinki da niyyar ladabtar da ita, ba kwanaki ne na haram ba, kuma ba sai kin biya mata kwanakinta ba, tunda yayi ne don ladabtar da ita. Kuma ba lalle miji in ya zo ya kwana a gidan wata ai sai yayi wata alaƙa da ita ba. Sai zuwa je kwana a ɗakinsa ne kawai, ɗakinsa ne a gidan ki je ya kwana. Wannan zai iya zuwa yi wannan. So ba sai kin biya ba tunda yayi ne da sun ladabtarwa. Amma idan ya zama da zalunci ne, miji yana ainihin wato zuwa yana sato kwanan abokiyar zamanki, yana kawo miki, kuma kika yadda, to wannan kin ci haram, kuma shi ma ya aikata haram, kuma kun zalunci abokiyar zamanku, sai an nemi ta yafi. In ba ta yafe ba kuma sai an biya ta kwanakinta. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa yana tare da matar shekara 5 kusan da auren su, tun kafin auren ya faɗa mata baya buƙatar ta yi amfani da mayafi. To ta sha mai rantsuwa akan ta daina, to amma sai ya gane ba gaskiya ba ne. Ya sha faɗa mata za su iya rabuwa fa. Ya ce suna da yarinya a tsakani. Ya ce matsalar shi ne Allah ya jarrabce shi wai da santa, ya rasa yadda zai ya daina. Wata rana sai ya ce mata idan ta sake saka mayafin nan ya sake ta, kuma ya yi hakan ne don ta nisanci abin da ya don tsoratarwa, amma a ran shi ba yana nufin hakan ba. Bayan ya yi tafiya sai wani abu ya haɗa shi da ita, sai ta mai text ta ce wai ta saka mayafi fa.
Kai.
Daga baya kuma sai suka daidaita. Shi ne ke tambaya ya matsayin sakin.
To Allah sauwaƙe. Muna nan dai muna maimaita kullum, maza su daina cewa idan mace ta yi kaza a bakacin aurenta ko ya sake ta. Alhali kuma ba suna nufin sakin ba ne. Ku daina yin wannan. In dai matan wannan zamani ne suna da taurin kan da ko da an hana su sai sun aikata wannan abu. Yanzu kaga wannan ta mame da abin kamar izgilanci. Wai ta ji ta yi abin, wai bayan abin da sai ta ce wai ta saka fa mayafi. Ma'ana ta saku kenan. To mun sha faɗan bayanai irin wannan cewa duk kalmar da mutum ya faɗa irin wannan ta hanyar barazana, ai daman ya faɗa ne ba da niyyar ya yi sakin ba, ba saki ba ne ba, tunda kin ga ya ci gaba da zama da ke, ba saki ba ne ba. Kuma ki daina sa mayafin tunda baya so ki sa, Allah ma baya so ki sa mayafi ai, sai dai wanda zai lullufe jikinki gabaki ɗaya, lulluɓa ta shari'a. Kuma ki sani umarnin da mijinki ya yi miki umarni ne na Allah. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah ne ya umarni, wannan aya ce ta hijabi, a sa hijabi a lulluɓe jiki ya je har ƙasa. Haka Allah ya ce yudnina alaihinna. Dan haka dan miji ya ce matarsa ta sa hijabi ba ya nuna ba ta da kyau ba ne ta rufe muninta, kuma ba ya takura mata ne ko ya matsanta mata ba. A'a, umarni ne na Allah ya daɗa tunatar da ke kibi. Taurin kai akan wannan taurin kai ne akan dokar Allah, ƙin bin umarninsa ƙin bin umarnin Allah ne. Kuma ina shaida miki duk da yana son ki, wata rana fa zai iya samu wacce tafi ki ya kuma canja ki. Kawai da wannan mijin ana kusa da shi sai a ba shi shawara ya je ya samu wata yarinya kyakkyawa 'yar islamiyya, mutumiyar kirki mai saka hijabi, ya wuta.
Ya zo mu ba shi wani.
Yawwa, kana da su?
Akwai su.
To alhamdulillah. To ni dai yanzu ban ce dai ya ƙara aure ba. Yawwa, amma dai ta gyara. Idan ta ƙi ta gyara, ya ci gaba da riƙe ta, kar ya sake ta, ya zo ya ƙara aure a bashi ustaziya yar boko mai addini kuma mai saka hijabi. Kaga sai ya samu biyan buƙatarsa kenan. Allah ya mana afuwa. Ita kuma ya ta mata addu'a Allah shiryar da ita yar gyale. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa dan Allah malam ya ja hankalin maza game da ƙarya da suke wa mata don kawai su aure su.
Ta ce abin bai dace ba. Ta ce aurenta wata 3 da suka wuce, kafin su yi aure mijin ya ce mata ai har mota ya saya mata, idan sun yi aure zai bata. Da aka yi aure har wata 3 ya yi, sai ta tambaye shi, ta ce ina motar da ya ce ya sai mata. Kawai sai hauta da faɗa, ba irin zagin da bai mata ba. A ƙarshe ma dai ya mata saki saki ɗaya.
A hakan daga tambayan mota?
Wallahi, ta ce wata 3 da auren, malam.
Kama cala kenan. Daga wata 3 kawai har ya sallame ta?
Yadda ta fita.
Allah ya sauƙi. To, wannan abin da yake nunawa cewa akwai maza masu yaudara, akwai maza masu ƙarya. Akwai maza masu yaudara, akwai maza masu ƙarya. Sai ku matan sai ku gane. Kenan ba duk abin da namiji ya ce zai miki ba ne kafin ya aure ki, bayan ya aure ki zai miki, zai iya miki din. Ki gane, kawai dai ya ga kina son mota ne ko kina kwaɗayin duniya ya yaudare ki da wannan. Shikenan yanzu ki bashi haƙuri, ki ce na haƙura da motar ma gaba ɗaya, ya dawo da ke ki ci gaba da zaman auren ki. Ki addu'a Allah ya baki kuɗi ki sai mota. Maza ku kuma da kuke wannan ɗabi'u yaudaran mata, kuna gaya musu abin da ba haka ba ne, kuna musu ƙarya, wannan la ya juzu. Allah ya mana afuwa, Allah gane da mu namu.
Wannan yake cewa yana zama a garuruwa guda biyu, koyaushe akan hanya yake. Idan ya je nan shi ne ke tambaya ya zai yi akan ƙasaru.
Kamar ya?
Yana zama a garuruwa biyu kuma ko da yaushe yana kan hanya, ya jika ka dawo da yake yi, kamar maybe a ce Kano zuwa Abuja. Shi ne ke tambaya ya zai yi da sallar ƙasaru. Duka zai dinga yi ne a garuruwan ko kuma yaya?
To, a zaune yake diman da'ima a garin?
Matafiyi ne.
Kalas.
Yau ya je can ya dawo.
Shikenan. In matafiyi ne ya halatta ya ƙasaru. Daman ƙasar ta matafiyi ne. Ko gari uku, ko gari huɗu, ko gari nawa ne, in dai sunansa matafiyi, to dokar ƙasar ta hau shi. Shikenan ya ƙasarunsa. Amma a lokacin da yake zaman gida bai halatta ya ƙasar ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta yi aure da mijinta shekara 11, amma haƙuri kawai take yi, ta ce saboda ba ta samun gamsuwa. Tun tana haƙuri har ta gaji ta faɗa masa, sai ya ba ta haƙuri. Wani zubin kuma sai ya ringa ganin kamar matsa masa take yi. To har ta fara jin dai tana son ta rabu da shi saboda wannan lalurar. Ta ce amma bai rage ta da komai ba. Kawai dai abin da yake faruwa, alaƙar aure ba ta haɗa su da shi. Ta ce tana shiga wani hali. To ta fara tunanin ta haƙura da shi har mahaifiyarsa dai ta rasu, sai take ganin matsalar tarbiyyar yaranta idan ta fita. Shi ma abin yana damunsa, har yana amfani da maganin maza ma dai yana sha, to amma duk da haka babu canji. To dai ta kasa faɗa wa kowa a gidansu saboda tana jin kunya. Ta ce ita yarinya ce har yanzu. Shine take so malam ya ba ta shawara.
To a taƙaice dai wannan baiwar Allah tana auren mijin da bai da lafiya ne. Bai da lafiya, rashin lafiyar wato ba namiji ne cikakke ba, ya samu rauni. Allah ya warkar da shi, ya warkar da mu, ya ba mu lafiya gaba ɗaya. Na ɗaya kenan. To sai mu dawo dangane da zama da miji mara lafiya, kuma rashin lafiyan irin wannan da yake da alaƙa da harka ta auratayya. Idan kin ga za ki iya jurewa ki ci gaba da jinyarsa, ana tsammanin zai warke daga nan zuwa lokaci, to ki haƙuri ki jure ɗin, ki jinyarsa ya samu waraka zuwa lokaci, ki kula da tarbiyyar 'ya'yanki da taimaka masa, wannan yana da kyau. Idan kuma kin auna kin ga ba za ki iya ba, kina cutuwa, ba za ki iya jurewa ba, kamar yadda kika ce kina da ƙarancin shekaru, to shikenan kawai ki gaya masa ya sauƙaƙa miki, ya sauwaƙe miki, ya baki takardaki, sai kuma ki je ki sabon aure bayan kin gama idda, ki ci gaba da yi masa addu'a, shi kuma Allah ya ba shi lafiya. Idan an yi haka ba a saba wa Allah ba. Abin da nake nufi a nan, Shari'a bata ce dole dole mace mijinta bai da lafiya bai zai iya biya mata buƙatar ta ta shimfiɗa ta auratayya ba kuma ta ci gaba da zama da shi ba. A hakkinki ne, in kin ga zaki saryar da shi ki saryar, in kin ga ba za ki iya ba, da a baki fatawa ki je ki zauna kina bin abokanansa ko kina bin almajirai ko kina fita kina biyan bukatan ki kamar yadda wasu matan marasa imani suke yi idan mazajen su ba lafiya sai su rinka zuwa suna bin abokanai ko suna bin almajirai ko suna bin makota. Kar ki aikata haka, ki kashe auren shefa alheri. Dan haka ba wani maganar jin kunya, ki je ki samu iyayenki ki ce gashi kin yi fatawa kuma ga abin da aka gaya miki, kuma ke ba za ki iya ba gaskiya, kina neman ai masa magana, kina masa addu'a da fatan alkhairi ya baki takardar ke sauke miki. Ya halatta ki kashe auren saboda wannan larura tunda ba za ki iya jurewa ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya dora wa rai sai abin da zai iya, tunda ba za ki iya ba ki kashe auren. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta kasance mai biyayya a wajen mijinta, tana da yara tare da shi. Ta ce kuma ai dole a samu saɓani a zaman aure. To amma idan sun samu saɓani tana iya ƙoƙarinta ta ba shi haƙuri. Wata ran ma hidimar gida ne yake sa ba ta iya masa wasu abubuwan da yake so. To amma shi in abu ɗaya ba kai ba ya ta faɗa kenan. Ta ce duk da ba a gari ɗaya suke zaune ba, idan aka samu saɓani da shi sai ya daina mata magana, sai ya kai wata ɗaya baya kula ta, sai dai ke ta ba shi haƙuri har sai ya haƙura. Ta masa magana, ta masa magana akan ba ta jin daɗin abin da yake, ya ce shi ai ba zai iya maimaita magana ba, kowa ya abin da ya ga dama. Ta ce babu fahimtar juna tsakaninsu. Wata ran sai ta ji kamar ta tafi gida wajen 'yan uwanta. Ta ce ga shi ita kaɗai ce a garin da ya battan ma, kuma baya zama duk da haka. Ta ce a ce mijinka baya kula ka, so shine ta ce don Allah a ja hankalinsa ko Allah zai sa ya gyara.
To na farko dai muna miki addu'a Allah ya yi miki wannan mummunan hali da ke ciki na ƙuntatawa da mai gidanki yake miki. Na biyu, muna kira ga iyaye da kuma al'umma da suke sauraron mu, ku farin gane haƙiƙanin yanayin da mata suke ciki na larurorinsu da matsalolin zamantakewarsu a yau, da irin azabar da wasu maza suke yi wa mata. Ka ɗauki mace ka kai ta garin da bata san kowa ba, tana zaman ka, kai kana wani gari, saboda ta maka laifi ka ɗauke wata guda ka ƙi kula ta, ta yi ta baka haƙuri, ta yi ta baka haƙuri, ka ƙi haƙura kuma kai da'awar kai ba za ma ka canja ba. Wannan babu zaluncin da ya wuce wannan, matuƙar abin da ‘yar uwan nan ta faɗa haka yake. To iyaye da ‘yan uwa sai ku rinƙa gane haƙiƙanin yadda mata suke ciki, suke rayuwa a yau. Wannan shi yasa maƙiya suke zagin mu, suna cewa muna tauye hakkin matanmu, muna cutar da su, kuna jawo musulunci zagi, wanda ba musulunci ne karantar da mu mu yi wannan ɗabi'a ba. Shi ɗan adam ai mai haƙuri ne, mai yafiya ne ai shi ɗan adam. Kullum ana so mutum ya zama mai yafiya. Fa'afu anhum wasfah wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru. Duka wannan ayoyi ne akan maganan afuwa da yafiya. Manzo Allah ya kwadaitar da mutum ya zamanto wato mai afuwa. Allah ma afuwu ne. Tuhibbul afwa fa'fu anna, kai mana afuwa. Ya kamata mijinki ya zama mai afuwa, mai yafiya, kar ya zama al'ada ka ce ka ƙaurace mace wata biyu, wata guda baka kula ta, kana ta mata azaba, kuma ka jefar da ita a garin da ba ta da dangi, ba ta da iyaye, ba ta da inda ma za ta je ta kai kuka. Wannan ba daidai ba ne. To a nan gurin shawarar ita ce ki sanar da iyayenki kuma ki sanar da magabatanki ga abin da yake miki, su shiga su ja masa kunne ya daina. In zai daina ya daina, in ba zai daina ba kuma ya sauke miki, me ya zafi? Kar ya je abin da shi ma zai shiga wuta. Eh, sannan kuma ke din ma ki daina masa abin da yake miki fushin, ki daina yi, sai ki daure ki daina yin abin da yake miki fushin. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai mijinta idan sun samu saɓani da shi sai ya ce wai Allah Allah ya haɗa ta da daidai da ita. Kuma wai ta raina shi, ta ce kuma wallahi ita bata raina shi ba. Kawai abin da yake mata ba ta jin daɗi shine wai sai dinga cewa matar shi ta fi ta. Daga ta yi kuskure, ita kuma idan an faɗi haka sai ta ji ya fita aranta. Sai ta ji ya fita aranta. Sannan ta ce akan fidda kai, ya cire fidda kan wai bai fita da ita ba, sai ya ce ya manta ne. Ta ce to a bawa wasu mana. Sai ya ce wai ai akwai wanda ya saba bawa, akwai wanda ya saba bawa shi zai bawa. To shine take cewa ya matsayin azumin su, ta ji an ce sai ka bayar ake amsa azumin mutum.
To na farko dai ɗabi'ar da mai gidan naki yake yi ba ɗabi'a ce mai kyau ba, ɗabi'a ce mummuna. Fatan mu Allah ya sa ya gyara, kamar da yadda ake ta musu wa'azi kullum ana ta faɗakarwa, ko ku ci gaba da kyautatawa, ku ci gaba da gyarawa. Yanzu kaga kamar a nan ka lissafo abubuwa guda nawa yake yi, wanda dukansu abubuwa ne marasa kyau.
Sai ya ce ai abokiyar.
Na farko dai yanzu kaga ba daidai ba ne ka rinka aibata mace da abokiyarta.
Sai an fita.
Eh, ba daidai ba ne, ba a yin haka. Maza ku gane kuskure ne, mutum ya rinka zuwa yana aibata matarsa, yana nuna waccan tafi wannan. Ai dukansu bayin Allah ne, dukansu Allah ne halicce su. Kuma ba mamaki sai da ka fara auren wannan ɗin kana cikin waɗanda kuka canja ta, ka ci moriyarta, an gama buga ganga an huda ta, an gama shan mangwaro an jefar da ƙwallonsa. Wannan ba daidai ba ne. Daman dole wani zai fi wani mana, haka ne, wani zai iya fin wani dole, an gane? To amma ba sai ka ci mata fuska ka gaya mata ba, amma za ka iya cewa wance ki gyara da Allah, wance ki gyara. Kuma abin da maza ba sa ganewa daga cikin abin da mace ta tsana a duniya, abin da mace ta tsana a duniya, ka zo ka yabi kishiyarta a gabanta, ba sa so. Kuma ba za ka taɓa samun zaman lafiya da matarka ban kana wannan. Kuma na san duk mutumin kirki yana so ya samu zaman lafiya a gidansa. To gaskiya malam, akwai waɗanda suna ƙara aure ba su je makarantar ƙarin auren ba, suna ƙara aure ba su san yaya ake sarrafa mata ba. Yawwa, ba a zuwa, ba kasuwa ce ta kwastoma da zaka je wani shago kana gaya wani ka ce kaza ba, a'a, ba a yin haka. Kawai idan tana laifi ka ce mata ki gyara kaza. Ko mutum ya zo ya zauna gaban matarsa yana cin abinci, ya tofar da abinci, ya ce ba zan ci ba, wance ma ta fi ki iya abinci, ko abincin wance ya fi naki daɗi. Wannan duk wulaƙanci ne, bai kamata maza ku rinƙa yi wa matan ku haka ba. Ko kuma wance ta fi ki iya kwalliya, ke ba kya gyara jikinki, wallahi ni da a wajen wance nake da yanzu na samu kaza. Duka wannan ba ɗabi'u ne masu kyau ba, kuskure ne namiji ya rinƙa aikata irin wannan, kuma sunansa cin fuska kuma da wulaƙanci. Kuma gaskiya ba shine hanyar da matan ku za su iya gyarawa ba, da in ta zo za ta yi ma haushi zai dame ta kenan, an nuna ma abin da take a banza ne. Allah ya shirya, Allah ya gyara. Dangane da sadaqatul fitri da ƙarfin da kai da ya ɗauka bai cire ba, ba ku da ita a wajen Allah. Ke yanzu a wajen Allah baki ba, shi ma a wajen Allah bai yi ba, tunda ya cire ya ajiye bai bayar ba, kuma an ce ma ya bayar, ya ce akwai wanda zai bayar kuma bai bayar ba. Da haka a littafin ku ba ku yi wannan sadaqatul fitr ba, kuma lokacin ta ya riga ya wuce. Kuma ko kun bayar ma kawai inna ma hiya sadaqatun min sadaqat, ba ta da bambanci kawai da sauran sadakoki. Da haka dai bana kam sadaqatul fitr ta wuce. Ki ƙoƙari baɗi kawai in kin ga zai miki wannan shiriritar a ɓoye, ki cire naki kawai ki rabu da shi, shikenan a ɓoye ki, ba sai kin gaya mai ba ma. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai menene hukuncin wanda suke zagin sahabban annabi?
Haramun ne zagin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma abokanan manzon Allah ne su sahabbai, su ne Allah ya saukar da alkur'ani ya wanke su, radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah. Ibn Taymiyyah Allah ya masa rahama yake cewa duk wanda Allah ya yarda da shi har abada bai zai fushi da shi ba, kuma yana cikin gidan aljanna. Dan haka mai zagin sahabi kamar yana zagin yan aljanna ne. Mai zagin sahabi kamar yana zagin yan aljanna ne, sannan kuma yana zagin abokanan annabi. Kuma yanzu ko babanka ne aka ce kana zagin abokanan babanka, ai baka kyauta ba. Wannan yan shi'a kenan, rafida, waɗanda suna cikin yan bid'a da malaman sunna kullum suna bayani a guje su, a nisance su.
Kar a yi alaƙa da mai zagin sabon manzon Allah, a guji kusantar mai zagin sabon manzon Allah. Idan da yadda za a yi masa wa'azi, a faɗakar da shi ya dawo ya zama musulmin ƙwarai, to yayi. Mai zagin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai ƙaryata Qur'ani ne, dan Qur'ani ba zagin su yayi ba, yaban su yayi. Shi kuma ya waye gari yana zagin su. Kuma ko aure kar a bashi. Duk wanda aka fahimci yana zagin sabon manzon Allah, kar wanda ya ɗauki yarsa musulma ta ƙwarai ya miƙa ta ga wanda yake zagin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka zo ka tara jikoki masu zagin Abubakar da Umar, wannan ba ƙaramar asara ba ne. Allah shiryar da su, Allah ya ganar da su, Allah kuma ya ganar da mu gaba ɗaya. Na'am.
Allah saka da alkhairi. Wannan yake cewa yana tare da wacce zai aura, suna soyayya kusan shekara ɗaya kenan. Wata rana wai ya karɓi wayarta ya duba, sai ga chat ɗinta da wani yana ce mata ta tura masa hoton mamanta, amma dai bata tura ba, suka ci gaba da chatting ɗin. So daga baya bai sai ke tambayar ta, idan namiji ya ce miki kuna hirar banza da shi, me ya kamata? Har yake tambayar ki irin da ya gaya mata, in namiji ya ce ki tura hoton tsiraici, me ya kamata ki? Sai ta ce ya kamata, sai yake tambayar ta ya kamata ki ci gaba da kula shi? Sai ta ce a'a, bai kamata ta sake ma kula shi ba. So washe gari da ya ƙara duba wai sai ga ta goge wannan chatting ɗin ma dai ta yi deleting. So amma shi ran shi ya ɓaci har sai har da ya faɗa mata maganganu masu nauyi, amma dai ya yi nadama akan abin da ya faɗa mata. Shi ne ke tambayan malam wai ya kamata ya aure ta?
Laifi ne daga cikin laifuffuka da mata suke yi da rashin wayewa da kuma ƙauyanci, wani lokacin kuma ƙarancin addini. Allah ya jarrabe ka, yarinya da kake nema da sunan aure ta faɗa cikin wannan tarko. Ka mata faɗa, kai mata nasiha, in ta yadda ta gyara ka aure ta, in bata yadda ba ta ci gaba da yi, ka sallame ta, kar ka aure ta, dan ko ta shiga gidanka za ta rinƙa yi. Duk macen da take tura tsiraicinta ga wani saurayi ba mace ce mai albarka ba, kuma wannan ba matar aure ba ne, kuma akwai haɗari, akwai haɗari, ba ƙaramin haɗari ba, mu'amala da ita da zama da ita. Amma in tana cikin jahilci ne ko da sunan soyayya ne bata sani ba, a faɗakar da ita, a wayar da ita. Kuma sha faɗa muna bayani, haramun ne mace ta rinka tura tsiraicinta ga wani da mai neman ta. Haram ne. Na'am.
Wannan ɗin bata tura ba.
Yawwa, to kuma to ai ci gaba da mu'amala da shi wancan ɗin ai fasiki ne. Bai kamata ci gaba da mu'amala da fasiki ba. Duk namijin da zai zo yana neman ki yana cewa ki tura masa wani abu da tsiraicin ki, fasiki ne. Bai kamata ki ci gaba da mu'amala da fasiki ba. Idan soyayya ta sa ya faɗa haka, ki gaya mai, ki ce a'a, wannan ya saba addini, ka daina. Idan an ga ya daina, ya yi kyau, ya gyaru kenan. In bai daina ba, ya ci gaba, a rabu da shi. Amma dai wannan kar ka ƙi aurenta saboda wannan laifi da ta yi da kuskure, kai mata faɗa ta gyara. Abu na biyu, akwai haɗari kuma akan aurenta ɗin. Auren haɗarin shine kenan wannan ya nuna kai yanzu ka bata kulliyarka, ka bata rayuwarka, ka bata lokacinka, za ka aure ta. To amma kuma tana fa alaƙa da wani kenan. Kenan tana raba ƙafa ne, tana raba wuta. To gaskiya kai ƙoƙari ka kori wancan mutumin, ka tabbatar ba ta alaƙa da shi kafin ka shigar da ita gidanka. Dan kuwa in ka kuskure baka raba alaƙarta da shi ba, to zai maka illa, kuma ita ma za ta maka illa. Yau Allah ya kawo mu lokacin da bai da daɗi. Mace yau idan mijinta ya ɓata mata rai, kawai sai ta nemi tsohon saurayinta ta je biya mata buƙata. Akwai mutane da yawa waɗanda aka shiga musu da 'ya'yan da ba ma nasu ba a cikin gidajensu. Allah shiryar da mu, Allah ganar da mu. Ka dai taka tsantsan, ka daɗa sa ido a kanta, ka ci gaba da bibiyar ta. In Allah ya sa ta gyara ka aure ta, in bata gyara ba ka wance kalar da ita, ka je ka nemi wata kawai. Allah ganar da mu.
Shi ma ya ce an yi sa rana kusan shekara ɗaya suna soyayya, kaga an yi dogon nema yau ba.
To me yake jira? Me yake jira? Ai matsalar su kenan. Mun sha gaya muku, ku daina dogon nema da yara 'yan mata.
Shekara guda ya ce amma
Shekara guda. Ka je ka maza ka yi auren ka. Duk wanda ya ga mace kawai zai aure ta, ai maza maza ai a gama shi kenan kawai. Sai dai akwai uzuri na karatu ko wani abu makamancin wannan. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa, "I have been divorced with six kids. My ex-husband doesn't take care of all the six kids, not even $1. I am doing everything to care for my kids, alhamdulillah. However, he's telling people lies and telling the kids lies.
So it's making it difficult to take care for them. To care for them, I can't focus on anything. I work hard to care for them, but life is gradually getting harder. I prayed, fast, gave out sadaqah, but the kids are getting worse in listening and obeying every day. Ta ce from USA.
Taif. Ita wannan baiwar Allah tana cewa ne mijinta ya sake ta, ya bata da 'ya'ya shida, kuma baya kula da 'ya'yan. An bar mata ita take zuwa take aikin gwamnati, ta ciyar da su, ta shayar da su, ta ɗauki wahalarsu. Sannan bayan haka yana mata bita da ƙulli da zagi da faɗin maganganu a kanta, bayan kuma ya sake ta ya sallame ta, kuma baya ɗaukar nauyinta, baya kuma ɗaukar nauyin yara. Ita kuma rayuwar ta fara mata wahala, tana shan wahala ƙwarai wajen nemo kuɗin da za ta kula da 'ya'yanta, alhali ga ubansu nan baya kulawa da su. Sannan kuma rayuwar ta yi mata ƙunci, tana cikin damuwa, tana ta ba da sadaka dai da roƙon Allah da addu'a, ba don komai ba saboda yaran. To amma dai abubuwan suna lalacewa, tarbiyyar yaran tana ƙoƙarin wargajewa. Ta ce daga Amerika ta yi wannan tambayar. So amsar ita ce, tun da ya riga ya sake ki, ya rabu da ke, zagi da zai miki, ɓatanci da zai miki, wannan shi ta shafa ai. Ya riga ya rabu da ke, yana tara wa kansa laifi ne da zunubi. Sannan kuma ai ya kamata ya ɗauki nauyin 'ya'yansa. Duk wanda ya tara 'ya'ya da mace shi zai ɗauki nauyin 'ya'yansu, ba ke ne ya kamata ki ɗauki nauyin 'ya'yan ba. Saboda shawara a nan, in za ki iya ci gaba da kulawa da 'ya'yanki, ki je ki ta aiki, ki ci gaba da kulawa da 'ya'yanki, kula da tarbiyyarsu, wannan yana da kyau. Idan ba za ki iya ba, ki maida masa 'ya'yansa, ki concentrating akan rayuwar ki, ke ki ci gaba da sadaka, ki ci gaba da sallah, ki ci gaba da aikin alkhairi. Wannan sadaka ki da aikin alkhairin ki daban, sannan kuma abin da shi mijinki yake shi kuma daban. Sannan akwai abin mamaki, mutum da yake America ya ga yi wannan tambayar. America kam idan mutum ya saki mace, ai gidan ma bar mata zai. America, Ingila, duk wanda ya saki mace, a yanda dai muke ji suna faɗa, ai salarin ma gida biyu ake rabawa, ka ɗau rabi, ta ɗau rabi. Duk responsibilities nawa na yaran shi ne. Sannan kuma abu na biyu, a America da Ingila, ai ya sani na, duk wani yaro ƙarami akwai kuɗin da gwamnati take bashi na taking care kansa, ko da da ubansa ma auren bai mutu ba. So na yi mamaki a ce daga America take ta yi wannan tambayan. Kuma na tabbatar Turawan nan ba za su taɓa bari a yi mata wannan wulaƙancin ba, sai dai in ita ta yi shiru ta bari ta yi ƙauyanci, ba ta je ta nemi hakkinta ba. So za ki iya zuwa ki je ki nemi hakkinki. What I just want to advise you is as follows. The moment your husband divorce you, so your responsibility, you yourself, is not on his neck or on his head. It is only the responsibility of his kids. So your husband, your ex-husband, has to take care of his what? Of his six kids. It is not your responsibility to take care of them. But as a mother, you can help them, you can guide them, you can sit with them, you can give them what they are going to take to eat, clothes and so on and so forth, as a support, as a what? As a support. But the high responsibility of taking care of the children or the kids is on their father. Is on their father. So let me advise you as follow. If you see that you can be able to continue to take care about them, clothing, eating, school fees, and so on and so forth, continue to do, inshallah, Allah will reward you. If you see you can be able and you can afford to do that, to continue is better.
Don't worry about their habit that is coming worse, worse, and so on and so forth. Don't worry about it. Continue to pray for them. Continue to guide them. Find a good Islamia to put them to be participating. Inshallah, Allah will help you. But if you see you cannot take care about them, and the life is coming worse and harder to you, take them to their father. Give them to their father. Take care of your son. Islamically, is you have not offended Allah subhanahu wa ta'ala or any Sharia law when you take them to their father. Take them to their father. If you see you cannot do that, or you cannot able to do that. And I wonder and I'm surprised, somebody that is living in USA, in America, United States of America, or living in UK, can ask this kind of question, because the policy and the way of life there is differs. It's not like Nigeria or Ghana or Niger. I know that any kids has a monthly allowance from the government in America and UK. But I don't know, maybe the policies are changing day and night. But what I know before, any kids, every kid has his own allowance from the government. If that is the case, why are you complaining that life is coming harder to you? You are not be able to take responsibility of them. And I know that they are not paying school fees, except it is in private school and so on and so forth. So I don't know which situation are you or which kind of life you are living there. And I know that among the policies, even the salary of the ex-husband it's been divided into two. The wife is taking half and the ex-husband will take half. That is their policy. But I wonder this kind of question is coming from USA or UK. But we need another clarification, please, and a further questions that you are going to ask, inshallah. But that is the advice that we are going to give you. Try to continue to be taking care of your kids. Forget about the husband if you see you can do that. If you are not, maybe you are not capable of doing that, take them to their father. Report him to the government. Take him to the court. Tell them that he's not taking care of his kids. Inshallah, we'll get a solution, a very quick solution there. Thank you very much. May Allah make it easy for you and guide you. Now.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai ya kasance yana amfani da wasu ayoyin Alƙur'ani wajen yin addu'a, misali ya kawo su ga sunan dai: rabbi shrah li sadri, rabbi ighfirli wal walidayya. Shine yake tambaya wai a musulunci menene hukuncin wannan jirkitawar da yake yi wa?
Ba wani jirkita a ciki, ai addu'a ne. Yanda ka karanta su haka suke, ba wani jirkita a yadda na gani. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, daidai ne. Kuma idan ma addu'a ta zo Alqur'ani da wani lafazi ka canja ka sa wani lafazi, kamar in a cikin sallah ne, wannan ba laifi ba ne. Da ka je ka ci gaba da wannan addu'o'in da yadda ka rubuto su ba laifi, ka je ka ci gaba da yi. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ta kama yana soyayya da matar abokin shi. Ta ce ta yi kuka, ta yi kuka, saboda bata san shi da wannan halin ba. Ya nuna mata ya yi kuskure zai tuba, ya ba ta haƙuri. Bayan wani lokaci ta ƙara kama shi sun koma, nan ma ya ce ita wai mata abokin nashi ta kira shi, ta ƙara haƙura. Ta ce tana fama da infection mai tsanani, ta je asibiti aka ce mata ai dole ta hanyar saduwa ake ɗauka. Ta faɗa masa, ya ce ƙarya ne, wai shi ba shi da wani infection. Ta haƙura dai ta miƙa wa Allah abin. Ta ce ba a daɗe ba wai sai aka tura mata bidiyon shi tsirara shi da wata karuwa.
Ta ce ba ma musulma ba ce, suna aikata zina har bidiyo kala uku. Sannan kuma aka tura mata wani bidiyon da duk da haka bai ci ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shine take cewa don Allah a bata shawara da mafita. Me ya kamata?
To Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe. Ina ganin irin wannan zama da muke ko don warware matsalolin irin waɗannan matan, an taimaka musu ƙwarai da gaske. Ku yi haƙuri, ba su da inda za su faɗi abin, ba inda za su kai kuka in ba irin nan ɗin ba. Wani abun akwai ƙazanta da yawa a ciki. Na farko dai, kafin na kai ga ba ta amsa kenan, kowa ya kamata ya kula da matarsa, ya kiyaye, dan zai iya yiwuwa ta alaƙa da abokinsa kenan. Sai ka kula, akwai abokanai maciya amana, akwai abokanai marasa gaskiya, akwai abokanai waɗanda suke ba mutanen ƙwarai ba. Sai an kula. Na ɗaya kenan. Na biyu, abin da ya kamata ki yi a nan gurin shine, tunda kin hana shi, in hana shi ya ƙi hannuwa, ki bi duk inda za ki bi ki nemi lambar abokin wanda matarsa mijinki suke alaƙa da shi ɗin. Duk inda za ki bi ki nemi lambar ki tura masa a ɓoye, amma kar ki yadda ki gane, ki bari ya gane ki, dan kada ya zo ya miki hukunci. Ki ja masa kunne ki ce ka kula da matarka fa tana neman wane, kuma kai bincike a kai. Tunda bai ji tsoron Allah ba, idan asirinsa ya tono zai gyara. Abu na uku, kar ki yadda da wannan zaman ƙasƙanci da tozarta. Wannan mutumin idan dai na Allah ne, an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, kuma har a turo da hotunansa kuma an tabbatar shi ne kamar yadda ka faɗa. Ya je ya yi tsirara saboda rashin tsoron Allahnsa, ya yi tsirara, ya yi zina, kuma ya yi bidiyo a ɗauka, kuma har wani ya san da shi. Ai ya cuce ki, ya cuci 'ya'yanki. Ko 'yarki ta zama budurwa za a aurar da ita sai an zage ta saboda wannan. In ɗanki ya girma ya ga wannan, baƙin ciki sai ya kashe shi. Da haka ki maza ki kashe aure ki rabu da wannan mutumin banza. Kurin shine zancen, ki maza ki kashe auren ki, ki rabu da shi. Zama da wannan ba alheri a ciki kuma ba albarka. Na baki wannan fatawa ne saboda kin yi kin yi ya gyara ya ƙi ya gyara. Me amfanin zama da wannan fasikin? Ba amfani. Ki rabu da shi kurin. Eh, ki rabu da shi kurin, kuma ki riƙe bidiyon a matsayin evidence, hujja, ko da zai miki sharri nan gaba. Allah shiryar da shi, Allah ya ganar da shi. Ki mai addu'a a matsayin uban 'ya'yanki ne. Allah sa ka da abin da ya shafi 'ya'yansa. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa don Allah a yi jan hankali maza masu tafiya kallon bal su kai 12n dare sannan za su dawo. Kuma ta ce wani lokacin ma budurwa haka wata budurwarsa in ta musu abinci suna zuwa gidansu ci.
Kawai dai wannan tana bayani ne akan ɗabi'ar maza na rashin zama a gida su tafi hira ko kallon bal ko wani abu. Sannan kuma da irin ɗabi'ar wasu maza da suke da shi na cin amana, su je su karɓo abincin yarinya da suke nema ko ta halal ko ta haram su kawo shi gidansu. Wannan akwai cin fuska da wulaƙanci a ciki. Duka wannan abin da mijinki yake ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma gaskiya muna ta yin wa'azi kullum, sun sani, kawai ganganci ne da taurin kai yasa suke yi, amma ba daidai ba ne. Ko da nan mun yi bayani, ya za ka bar matarka ta aure ta yi wanka tana zaune tana zaman jiran ka, kame da ita kamar baiwa, kai ka tafi waje ka je ka yi ta harkokinka, ita kuma tana zaune ko bacci ba ta isa ta yi ba. Me amfanin kwalliyar da ta yi maka da ado? Kuma ka yi ne a rana can da daddare kuma ba za ka bata lokaci ba.
Tafi kallon bal sai 12n dare.
Ba daidai ba ne. Da yawa daga cikin mazaje wallahi malam suna zalunci. Mutum wai da daddare ba zai koma gidansa ba. Ni mamaki nake wallahi. Mutum bai zai koma gidansa ba, mutum ita yawo kamar aljani. Kowa in dare ya gida yake tafiya. Ka koma gida, iyalinka suna da haƙƙi akan ka, ɗan uwa musulmi. ‘Ya'yanka suna da haƙƙi akan ka, matarka tana da haƙƙi ta ganka. Malam, rayuwar nan da kake gani, abubuwan nan da ake aikatawa, wato munin su ya isa. Allah shiryar da su, Allah ya ganar da su. Ki ci gaba da haƙuri, ki ci gaba da yi mai nasiha, Allah ya sa ya gyara. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana aiki a gidan Larabawa. Wai ta ce ba sa baka abu sai dai ka ɗauka.
Shine take tambaya halal ne ko haram, amma in baka ci ba wai sai dai abin ya lalace har sai dai ya rabe.
Shikenan, tunda al'adar su ne ba za su baka ba sai ka ɗauka, kuma in ka ɗauka ba su ce ka yi laifi ba sai ka ɗauka. Ai ba yaƙin tambaya ba, ba za su baka ba sai ka ɗauka. To al'adar gidan ne sai ka ɗauka ka ci, kuma in baka ci ma zai zauna ya lalace ya rube, ba ya ka ci ba tunda ba a hana ka ba. Na'am.
Wannan take cewa mutum ne yake da mata biyu, wai idan ya sai wani abu sai ya siya wa matar farko kawai ko kuma ta biyu. Amma wani lokacin kuma baya dai siya, sai dai ya sayi wa ta farkon, wani lokacin sai ya sai wa ta biyun, wani lokacin kuma ya sai wa ta biyun, wani lokacin ya sai wa ta farkon. Shine ake tambaya hakan ya halatta?
Ya halatta.
Sai bayan wani lokaci.
Ya halatta, ba kuskure ba, daidai ne. Zai iya a lokaci ɗaya ba zai iya sayawa mata biyu ba, sai ya wa ɗaya su ci su more a ɗakinta. Wata rana kuma idan ya fito yana da dama ya sai waccar, ba laifi yayi ba, ba kuma kuskure ba ne, in dai kowace yana sauke matakinta. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa watan ta biyu da aure, abin ya fara ne tun sati 2 da auren, wai a ɓangaren auratayya takan ji tsoro kuma tana jin zafi idan mijin yana alaƙa da ita. So abin yana tsorata ta kuma tana jin zafi. Sai ta nuna ba ta so. To shi kuma sai ya ɗau abin da zafi, yana ganin kamar ba ta son ta ba shi hakkinsa na aure. So tai ta ba shi haƙuri dai shi, amma gaskiya bai haƙura ba, sai dai ya fita dai a harkarta, ya daina mata magana, baya cin abincinta ma. So har ta kai ƙara wajen mahaifiyarsa, shine dai ta bata haƙuri, shi kuma ya magana ya ta faɗa ya ce me yasa ka ta ƙara sa mahaifiyarsa a wannan matsalar. Ya ce dai ya yafi. To amma ya ce aure zai ƙara. Sai ya fara cin abincinta, amma in suka je kwanciya zai sa filo a tsakaninsa da ita, abin yana damunta. Ya ƙi bata lokaci su fahimci juna su shirya kansu. To ya ce wai ba zai ƙara yin alaƙa da ita ba sai ya ƙara aure. Sai ya ɗau waya ya kira budurwarsa ya fita. To shine ta ce don Allah malam ya ba su shawara. Yanzu ya
To, na farko dai akwai kurakurai da ma'aurata suke, musamman sabon aure, saurayi da budurwa. Duk abin da mutum bai yi ilimi a cikinsa ba zai zo da gara'ib, zai zo da baƙin abubuwa. Akwai kuskure na shi yaron da kuskuren ita yarinyar. Ba wani abu ne baƙo ba dan mutum ya auri mace ya fara alaƙa da ita tana jin zafi, wannan ba wani abu ne baƙo ba. Kuma wannan yana nuna tsarkinta da kuma cewa dai bata taɓa sanin wani namiji ba sai shi. Ya kamata a rinƙa bincikawa me dalilin samuwar zafin. Dole ne za a samu zafi na wani ɗan lokaci, amma yana iya ɗaukewa. Ku rinƙa tambayan manyan mata, ku mata sai ku tambayi manyan mata sai su ba ku shawara su ce muku ga abin da ake. Ana amfani da mayuka da abubuwan da ake shafawa, kuma ana iya zuwa gurin likita zai ba da medication, zai ba da magani, sannan da dabaru da hikimomi da ake yi. Wannan kenan. Kenan ya kamata ki sani cewa ba wani baƙon abu ne zai iya faru, amma bai zai dawwama ba. Kuma dole sai an yi haƙuri, an ji zafin, sannan zai warware daga baya. Abu na biyu, shi wanda ya sabon aure ya kamata shi ma ya sani cewa mutumin da ka aure shi bai san wannan abun ba, dole ka masa a hankali. To wasu mazan ko wasu samarin suna faɗawa hannaye na banza, sai mutum ya je ya shawo maganin ƙarfin maza, ka je ka auri yarinya ƙarama, ka je ka sha mata magani. Kaga ai za ka halakar da ita, ka fidda kanka daga hayyacinka, sannan kuma ka zo kana mu'amala da ita wanda yake ya fi ƙarfin jikinta, kuma ya fi ƙarfin ɗaƙarta, ya fi ƙarfin capability ɗinta. To ana samun wannan kuskuren, kuma wai maza yau gani suke burgewa ne mutum ya ta'azabtar da mace a shimfiɗa, wannan ba daidai ba ne. Shi yasa kuke samun su ji ba sa son abin, suna gudun ku, suna ƙyamar ku. To wani kuma ba magani yake sha ba, yana amfani da ƙarfinsa ne Sai ya ga kamar ƙarfinsa daidai yake da ta yarinyar, tunda kawai in ya yi aure yana ga ya samu halal ne, ya ta azabtar da 'yar mutane. Wannan ba daidai ba ne. Wanda kuma malamai ya kamata su rinka bayani gaskiya. Ba idan mutum ya auri mace shikenan ai halal ɗinsa ne ya je ta mata azaba. Ba inda musulunci ya yadda kai ta azabtar da mutum. Da haka idan an samu matsala a bincika daga ina matsalar take, sai a bi a hankali har a samu warwara. Wasu wallahi malam shekara suke ba su miƙe ba, shekara guda, wasu wata 6, wasu sai sun yi ta jinya, wasu sai sun ci ruwan zafi, wasu sai sun ta ganin likita. Dole sai an yi haƙuri. To matsalar ba sa tambayan magabatansu su gaya musu me ake yi. Don haka ke kina da 'yan kurakuran ki ke, shi ma kuma mijinki yana da 'yan kurakurai wanda bai kamata ya haka ba. It's too early, ya yi gaggawa da wuri ya ce zai je aure. In ya je auren ma, ita ma wanda zai auro din sai ta masa irin wannan abun. Kaga sai ya ƙara filulluka kenan, ya sa filo a can, nan ma sai ya sa filo a nan. Gaskiya yin ƙarin aure a nan ba shi ba ne warware. Ya kamata ku samu dama, idan a Kano suke ka kira su su zo, sai a ba su shawarwari, a nuna musu me ya kamata su yi dan kada auren ya zo ya mutu gaskiya. Amma kuma tana da kuskure, ita yarinyar tana da kuskure. Ke kika guje shi, kika ƙaurace masa, kuma amma ya ce miki ya yafi. To da haka ke za ki ƙoƙari ki dawo hayyacinki yadda kike a da normal, ki nuna masa kuskurenki kuma ki ba shi haƙuri. Ke kika fara yin laifin, da kin yi tambaya, da kin yi haƙuri, da kin nemi shawara, da haka bata faru ba. Da haka ki maza maza kafin ya miki kishiyan nan ku sulhunta, ku gyara. In kika bari sai da ya miki kishiya ya dawo, ya gama da ke. Saboda haka duk da cewa kin yi iya ƙoƙarin ki kuma ya ƙi, to ki kawo mana shi, sai a ba shi haƙuri, a masa nasiha, kuma zai gyara insha Allah. In ma ba a Kano kuke ba, ku kira mu a conference call, sai a haɗa mu, sai a ba shi shawara. Saboda irin waɗannan gaskiya akwai cutarwa. Yarinya aure wata 2 a yi mata wannan abu, ai kaga bai ba. Kuma kurakurai ne da kuma iyaye suke yi. Yanzu mutum zai zo ya aurar da yarinya budurwa, ka sa uwarta ta yi mata bayani, ko kanwar uwarta ko yar uwarta, a kira ta a ce to in kin je zaki ji kaza, zaki ji kaza, to ga yanda zaki. Ba a yi. Sai dai a ta sai musu gadon miliyan kaza, kujerun miliyan kaza, kayan kicin na kaza, amma abu na larura da zai inganta rayuwarsu da zamantakewar auren zai. Mutum zai zo ya aure ne, amarya ta ƙaurace masa, ya guje ta, ai ta guje shi, ya yadda? Ba wanda zai yadda. To haka shi ma saurayin da ya zo ya auren bai tuntuɓi abokanansa, sa'anninsa, ya ake yi ba, me ake amfani da shi ba, bai yi ba, ba ilimi. Shi yasa mun sha faɗa, muna faɗa cewa lalle ya kamata a rinka buɗe kwasa-kwasai na yi wa yara matasa kwas kafin su yi aure, saboda kar a ta samun matsaloli. Allah ya gyara, Allah kuma ya daidaita ku. A ba su dama sai su kira, sai mu ga za a taimaka musu insha Allah. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ya ƙara aure, yanzu shekararsa 16. Ta ce amma abin da yake ba daidai ba ne. Ta ce ba gari ɗaya suke ba, amma kullum wai sai ya yi waya sau huɗu a rana da waccan matar tasa kenan da daddare. Sannan har suka fara waya har 11 suke kaiwa, kuma ya ce wai hakan ba laifi ba ne. Kuma ita idan ya je gurin ta baya kiran ita wannan ɗan, shine take tambaya.
To wannan ma ba daidai ba ne, kuskure ne, ya shiga hakinki kuma ya zalunce ki. Daga cikin kurakuran da maza suke, sai mutum wai ba zai tashi hira da wata matarsa ta can gidan sai ya zo gurin wannan ma. In za ka yi waya, kai wayanka a mota mana da iyalinka. Kai wayanka a waje. Ba hana ka aka yi ka buga waya wa wata matarka kana cikin gidanka ba, amma ka mai da abin ya zama al'ada. Kuma sai kai waya sau huɗu a dare ɗaya, kuma kana ɗauke mata lokacinta, wannan ba daidai ba ne. Kuskure ne, Allah ya bashi ikon gyarawa. Ke kuma ki ci gaba da haƙuri, ki ci gaba da haƙuri, a ci gaba da kuma nuna masa cewa hakan ɗin da yake yi ba daidai ba ne. Kin fi shi gaskiya a nan gurin, ya kuma shiga hakinki, amma ki bi hanya ta diplomasiya yadda za ki iya ƙwato hakinki. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita ma shekarar ta 3 da yin aure, to ta samu ciki ma, tun da ta samu cikin sai mijin ya daina mu'amala aure da ita har cikin ya tsufa. Ta je asibiti ma dai aka ce ai yana da kyau su dinga alaƙa aure, da ta faɗa masa bai canza komai ba, har ta zo ta haihu dai, ta je gidansu ta yi 40, da ta dawo Kwana 11 ba mu'amala aure har sati 2, ta yi masa magana sai ya ce wai maganin sanyi ya sha. Kawai da wai ta ɗauki wayar shi sai ta ga yana ya yi appointment da wata, yana cewa ya kama ɗaki ta zo ta same shi. Sai ta yi masa magana dai ta kama kama dai, daga baya ba ta haƙuri ya ce ya daina. To da azumi ma sai ya tafi ya kai wajen 11, in ta tambaye shi ina yake zuwa, wai sai ya ce sallah sallah yake zuwa. Ta ƙara ɗaukar Ta ƙara ɗaukar wayar shi, wai ta gano ashe wai ɗan bare yake zuwa.
Ya ji renin hankali. Me wannan abu? Dan bare wata unguwa ne kenan.
Wata unguwa ce.
To na'am.
So nan dai ta kira 'yan gidansu, aka tambaye shi ko akwai wani matsala, ya ce babu dai, aka sasanta. Ta ce wani lokacin ma ita take yin cefane. Ta ce kuɗin hayarsu ya ƙare kwanaki. Ta ce ita ta sai da zobanta na gwal ta biya kuɗin. Ta ce ga ƙarya, baya taɓa faɗan gaskiyan magana. Ta ƙara kama shi dai. To yanzu dai ta ce ya sake ta ta tafi gidansu. Yanzu dai ta tafi gidansu amma ya ƙi ya sake ta. Shine ta ce don Allah malam ya ba da shawara ya kamata.
Shawara ta a kashe auren kawai. Kawai ni shine shawara ta. In dai wannan abin da ta faɗa haka ne. Kawai su kashe auren. In ba haka ba kuma iyayenta su kira shi ya yi alkawarin ƙarshe. Dan duk wannan abin da yake haramun ne, zalunci ne. Kuma mu ba za mu goyi bayan ki je ki koma ya ci gaba da aikata wannan sabon ba. Yana cutar da ke, yana shiga aikin ki. Wato shi auren mazinaci yana da wahalar sha'ani ne, Abdullahi.
Gaskiya.
Bai da daɗi wallahi. Ni ba na iyawa, ba daɗi ka ce wa mace wai ta je ta zauna a ƙarƙashin mazinaci, malam.
Gaskiya.
Akwai haɗari wallahi, akwai shiga haƙƙi da cutarwa. Ya je ɗebo mata cuta ya halakar da ita. Me dole a ciki? Ba dole, tunda ba salihi ba ne, ta rabu da shi. Kuran. Ta rabu da shi. Kuma iyaye wallahi ku daina zaluntar 'ya'yanku. Duk mutumin da kuka fasiki ne, mazinaci, ya auri 'yarku, kar ai wani dogon turanci, ba ta takardar ta kawai. Ko ya bayar da lalama ko kai shi kotu. Shikenan kawai. Allah shiryar da su. Wai kullum idan mun zo karatun nan wai sai an yi tambaya akan maza suna neman mata. Ni wannan abu yana bani mamaki wallahi. Kullum.
Kullum.
Kullum zalunci kullum. Allah ya sauke.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa don Allah malam ya ja hankalin maza da mata akan aure. Ta ce suna son zaman aure amma kishiyoyi sun hana su. Ta ce mutum ya yi aure yana son ya zauna da miji amma an hana ka zaman lafiya. A yi ta sihiri. Ta ce tana son auren amma ba samun mijin nagari ba, kishiyoyin su hana ka zama. A yi ta shiga malamai da bokaye. Sai ta ce ta zaɓi zawarci saboda ta ce ta ga bala'i wai kishiya ta ce wai kanuriya.
Ala hal, wannan ba wani abu ne baƙo ba. Da al'ummar da suke rayuwa akan tsafe-tsafe da sihirce-sihirce za su sha wahala cikin auratayyansu. Kuma abin da ta faɗa ba ƙarya ta ba. Yanzu kishiya mai ƙarfi tana koran mara ƙarfi ne, sai masu addini, masu aƙida. Akwai mata masu tsafi, akwai mata masu bin bokaye. Gaskiya ne abin da ta faɗa, ana yi. To mazajen wasu kuma mashiririta, sai mutum ya auri mace baya da control a kanta, bai san ina take zuwa ba, a yi ta bin bokaye a gidanka kuma kana zaune da su. Tsafi kan wannan ko shakka babu tsafi ana yin sa bila adadin. Kawai mu abin da muke gaya wa mata, duk wacce take an kai ta ta biyu ko ita ce ta ɗayan, kawai ki zauna da gindinki da addu'a da tauhidi. Ki ci gaba da roƙon Allah, ki riƙe dare kawai, shine maganin kishiya mai bin boka. Ke kuma tun da ki riga kin fito kin zaɓi zawarcin, Allah baki wani mijin ba shi ba ya canja miki, amma gidan da zaki shiga ki tafi da sa'arki, ki tafi da shirinki. Ta wani malami ya ce ki tafi da Kitabut Tauhid. Wato karewa dai korar shirka da waye kenan. Ki shirya da addu'o'inki da roƙon Allah, ki tafi, Allah baki nasara.
Ni ba wani abin da zan faɗa akan wannan, gaskiya ne ana yi wallahi. Sai dai Allah ya kare kawai, Allah ya tsare mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa iyayenta wai ba sa son ta auri mai mata, ta ce musamman mahaifiyarta ta fi ƙin abin.
Ita kuma?
Eh, ta ce ita kuma duk samarin da suke zuwa wajenta masu mata ne, sau biyu kenan yanzu tana haƙura saboda mahaifiyarta ta nuna ba ta so.
To fa.
Ta ce yanzu haka akwai wanda suke son juna kuma da aure yake son ta. Ta ce matansa biyu, amma maman ta ƙi amincewa. Kuma wajen shekara 2 kenan suna tare da shi, bai rabu da ita ba, kuma ba wanda ya sake zuwa bayan shi. Ta ce wai dalilinta ita mahaifiyar shi ne bata san halin matansa ba, kar ko suna bin malamai, kuma ta ce wai yayi shekaru da yawa, wai yayi tsufa. Ta ce shekararsa 51, ita kuma shekarar ta 27. Shine ta ce don Allah me ya kamata ta yi? Ba ma bambanci da yawa shekarun nasu.
To nan na farko dai, ita mahaifiyarki da ta dage karki aure mai matan, tana da ɗan uzurinta, duk da uzurinta ba karɓaɓɓe ba ne. Ina so a gane cewa ba wai da ka ta yi ba, ba a banza ta yi ba. Ita ba ta son ita ta shiga problem ne.
Wai ta yiwu suna bin malamai.
Yawwa, ta yiwu. To amma kuma ya za a yi duk wanda ya zo neman ki a san halin matarsa? Ba lallai ba ne. Amma dai ku yi bincike, abin da ya bayyana muku na daidai ku yi aiki da shi. Idan an bincika matarsa ba ta bin bokaye, ki ba da yarki a aurar da ita. Idan tana bin bokaye, kar ki bari ta aure ta, ba shikenan ba. Amma a ce duk wanda ya zo a kora, duk wanda ya zo a kora, na ɗaya kenan. Na biyu, a duk yarinyar da ta ce wai ita za ta yi aure ba za ta aure mai mata ba fa, ta taro wa kanta matsala wallahi. Kin ɗebo cinikin kayan gwari, kin ɗebo tumatir zai ruɓe miki wallahi ya zama ruwa. Ba daidai ba ne, na farko dai ba addini ba ne. Yauwa, ra'ayi ne tsagwaro kawai. Saboda haka idan kin ga uwarki za ta yi miki bari ta hana ki aure da wuri, ki nemi wani babanki ko babbanki a je a daidaita, a bata haƙuri kawai ki aurenki. Kurin. Wannan ra'ayin na mahaifiyarki cewa ba za ki auri wani ba sai mara mata ba daidai ba ne. Duk da tana da uzurinta, amma ba daidai ba ne. Kuma ta yi lissafi akan kuskure, kuma a je a sanar da ita. Tun daga wanda Allah ya kawo miki sai ki je ki aura, ki wuce wurin. Wanda Allah ya bata mai mata alhamdulillah, wanda ba mai mata ya zo neman ta ba Allah ya sa albarka. Kawai in dai an yi bincike akan halinsa aka tabbatar na ƙwarai ne, a aura masa. Sauran abubuwa kuma Allah ya kiyaye, amma dai a bincike. Da haka lallai ki dage ki nemi taimako, support a waje ta gefe, a rarrashi mahaifiyarki je ki auren ki. Wannan bambancin ɗan shekara 50, ke kina 27, yau bambancin ku ai kaɗan ne ai. Ki je ki auri kayan ki, ai irin waɗannan ake so ai. Kawai ki je ki aure shi, shekarun bai yi yawa ba, ba tsoho ne can ba. Eh.
Ita ma ta fara gangarawa.
Na'am?
27. Ita ma ta
27, a kaɗan ɗaga mata ƙafa mana malam. Budurwa ce a 27. A yanzu ba akwai 'yan mata masu 40, 45 ba ma. Ka sani ai.
Tunda akwai 'yan sha sha.
Eh, amma dai tana da Da sauranta sosai.
Eh, da sauranta sosai.
Kuma ba laifi ba ne don ta aure mai shekara 50 da wani abu. Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya sa mijinta ne, ko kuma mata addu'a Allah ya kawo mata mara matan, amma fa in yayi aure ki ma shi ma zai ƙara miki kishiya. Gajeren tunani ne da ku. In kin aure ma mara mata, gobe zai ƙara aure. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa shekarar ta 22 kuma ita ce ta farko a gidansu. Amma bata san me yake faruwa ba, duk saurayin da ta haɗu da shi ko kuma aka haɗa ta da shi, da sun karɓi namba ta shi kenan ba sa ƙara neman ta. Ta ce tun abin baya ba ta tsoro, yanzu abin ya dame ta. To yanzu ta gama makaranta, an fara mata magana aure a gida, duk da dai mahaifin bai damu sosai ba. Ya ce idan Allah ya yarda komai lokaci ne, amma mahaifiyar ce take nuna damuwarta a fili. Shine ta ce ta rasa yadda za ta yi, gashi yanzu ita kanta yarinya ta ce damuwa ta mata yawa, shine ta ce malam dan Allah ya za ta yi?
Eh, ba damuwa, dan wannan iya faruwa da yawa akan 'yan mata da yawa gaskiya. Har yanzu yawanci larurar da take damun 'yan mata shine gudun samari. Ba sa zama, da yawan su ba sa zama gaskiya. Saurayi uku, huɗu, biyar zai zo zai ga na gasken ba lalle ne mutum ɗaya ba ne a cikinsu. Saboda ba ke kaɗai ba ne ba gaskiya. Ki ɗan yi haƙuri, ki ci gaba da addu'a, ki kama Allah, ki kama azumi, Da sadaka da roƙon Allah za ki aure insha Allah. Shekara 22 ai da sauƙi, yanzu ba ki wata shekara 27 ba ma. Eh, za ki aure insha Allah. A je a yi ta addu'a, a ci gaba da roƙon Allah. Allah kuma ya baki miji salihi na ƙwarai. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa dan Allah malam ya ja hankali akan masu sai da gold, zinare kenan. Ta ce kwanaki ta yi oda, ta siya online kenan. Abin kunne manya ne ta ce. To amma ta biya kuɗin, da aka kawo tana buɗewa sai ta ga abin kunnen na yara ne. Wanda suke ciniki ta ce ya kai 3.5 gram har da receipt. Amma da aka gwada sai aka ga bai kai wannan nauyin 3.5 gram ɗin ba. To, kuma abu na biyu, ta ce wani lokacin akwai lokacin da wai ta riga ta sai abu, ta gama biya har ta tafi. Wai sai aka kira ta a waya aka ce wai wannan kuɗin da aka gaya mata ba daidai ba ne. Ma'ana sai ta cika kenan. So abubuwa guda biyu kenan.
To na farko dai wannan wa'azi ne ga masu yin cinikin online ɗin ko? Duk wanda zai je sai wani abu mai tsada online sai bi a hankali. Na farko ka tabbatar da kamfanin, idan ya cuce ka zaka iya kai shi ƙara. Suna da wani ofis. Kafin ki tura kuɗin ki zaki sayayya ki tabbatar, dan bai kamata mutum ya zama ba gidaje ba a zamanin ci gaba da wayewa. Kafin ki saya ko kafin ka saya ka tabbatar da online ɗin da zaka saya. Kenan yanzu ya nuna mana cinikin online ɗin ma an fara son zuciya da garari kenan. To sai ki daina yi. La yuldagul mu'min marratayn min juhrin wahid. Annabi ya ce mumini baya jefa hannunsa a yatsarsa a sare shi maciji ko kunama ya daɗa miyarwa. Ki daina yi. Wannan kuskure ne, kuma insha Allah mun samu dama da munasaba za mu faɗakar ta inda ya kamata ya kuma dace. Haram ne, zalunci ne ka sayarwa mutum abu online saboda baya nan ka bashi ƙasa da abin da ya baka kuɗi, wannan haram ne. Su ma sun sani, kuma hukuma ya kamata ta ɗauki nauyi. Duk wanda aka gane kamfanin, ki ripotin kamfanin, ko abin da za ki yi ki saka sunan kamfanin da yanda kika sai kayan, ki ce wannan kamfanin na sayi kaya a matsayin kaza amma kaza suka turo mini. Wannan kaɗai in ya kashe musu kasuwa za su neme ki su baki haƙuri su biya ki kuɗin ki. Haka ake ai fallasa su za a yi, zai taimaka ƙwarai da gaske. Sannan batun mutum ya sai kaya a kira shi a ce an yi kuskure, ba daidai ba ne ya cika kuɗi, wannan kana da daman fasakh, kamar yadda malaman fiqh suka faɗa, ka lalata kasuwancin ka ce a'a ba za ka saya ba. Da haka da kika ga bai miki ba, ba sai kin tambaya ba, sai ki ce a baki kuɗin ki, ki je wani guri. Ina fata ana fahimta. Sannan wani kuma ana iya samun kuskure ko a sa wani ya jira a shago wanda bai san kuɗi ba. Ina fata ana fahimta, ya je ba da low price, sannan daga baya kuma a zo a samu wannan. To amma idan kin ga akwai cuta ki fasa cinikin, idan kuma kin ga babu cuta kuskure suke sai ki afuwa ki ba su kuɗin su. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai yana bin sallar juma'a ne, to wai yana nesa baya jin sautin karatun da ake yi. Shi ne ke tambaya wai shiru zai yi ko zai yi karatu a ɓoye?
Tunda baya ji zai iya yin karatu a ɓoye. A bayyanan ma dama zai karanta Fatiha ko da yana ji. Haka ya halatta yi karatunsa a ɓoye tunda baya ji, wallahu alam.
Kuma to ya kamata mutum a sallar juma'a ya tafi can nesa inda ba zai ma dinga ji ba?
To ai to amma wataƙila ko akwai sahu ai malam. Ai mu za mu ɗauka akwai sahu. Idan babu sahu ko daman bata halatta ba ai sallar. Masu bin juma'a daga bene masu bin inuwa su tsallake, duk irin wannan sallar bata halatta ba.
ko inuwa can
Dole sai sahu ya cika. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai kowace juma'a yana so ya je masallaci da wuri, amma idan ya je wai bacci ne yake damunsa, to kawai sai daina zuwa da wuri. Shine yake tambaya ya zai yi. Sannan ya ce tambayarsa ta biyu, shi saurayi ne kuma ya ga wacce yake so amma ba zai iya faɗa wa babansa ba saboda yana jin kunya. Shine yake neman shawarar malam.
To na farko dai tunda kana da bacci kullum ranar juma'a bayan asuba sai ka kwanta kai bacci sosai, ka samu bacci mai kyau sosai.
Sai ka tafi masallacin Juma'a. Dabara ta biyu da za ka yi nan, ka tafi da abin da zai hana ka baccin, kamar ka samu namijin goro mai ɗaci sosai kai ta bugawa, bai zai bar kai bacci ba. Namijin goro fa, ba normal goro ba. Yawwa, ko ka tafi da yar gyaɗarka ɓararriya, kana yi kana ci, kana zaune kana karatun Ƙur'ani, duk wannan zai taimaka. Ko kuma ka kama yin sallah, ka ta yin sallah, tunda daman sunna ne duk wanda ya je masallacin Juma'a kafin liman ya hau munbari ita sallah, ita sallah, ita sallah, ita sallah. Ka jarraba ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, insha Allah za su taimake ka. Kaga yarinya kana so za ka yi aure, kana jin kunya, to ai ba sai ka yi wa babanka magana ba, sai ka sa mahaifiyarka ta masa magana, sai ka sa yayanka ya masa magana, sai ka sa babbanka ya masa magana, sai ka sa kawunka ya masa magana, sai ka sa makoci ya masa magana. Ga abu mai sauƙi, ba ka yi tambaya ba, hanyoyi 100 da za ka bi a yi masa magana. In ko baka ɗauka ba, ka je kunyar ta aura maka. Eh, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa baya yawan rashin lafiya kamar sauran mutane, yakan yi shekara 3 ko 4 bai kwanta rashin lafiya ba. To ya ji an ce, ya ji bai jama'a na cewa wanda baya rashin lafiya yana daga cikin mutanen da Allah yake fushi da su a nan duniya, shine yake tambaya.
Wannan magana ba haka ba ne, cewa wanda baya rashin lafiya wai Allah yana fushi da shi, ba haka ba ne. To me amfanin addu'o'in da ake ta yi? Annabi yana cewa Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya wal mu'afata da'ima. Ai so ake ka samu lafiya, so ake ka samu lafiya. Annabi kullum yana addu'a Allah ya bashi lafiya. To ai ko manzon Allah ma baya yawan yin lafiya, rashin lafiya. Rashin lafiyan da manzon Allah ya kayyadaddu ne, sanannu ne. Da haka ba haka ba ne, wannan magana kuskure ne. Kar wani ya sake faɗin wannan, wai duk wanda baya rashin lafiya wai Allah yana fushi da shi. Haka ba ne. Kawai dai abin da ake cewa, duk wanda kuma ya zazzaɓi, ya ciwo, ya rashin lafiya, shi kuma Allah yana kankare mai zunubinsa, shi ma akwai falala. Zama da lafiya akwai falala, zama da rashin lafiyan shi ma kuma akwai falalarsa, amma dai a zauna da lafiyar shi yafi yawa. Dan ku kullum mutum yana addu'a Allah ya bashi lafiya, wa zai roki rashin lafiya kuwa? A'a. Na malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa mutumin da yake bin liman sallah ya yi raka'a biyu da aka yi, sai aka yi sallama, ya samu raka'a biyu, to shine shi ma da zai cika sallar sai wani ya bi shi, shine ake tambaya ya halatta?
Ya halatta bin masbuki sallah.
Shine masbuki kenan wannan.
Eh, masbuki ne ai, tunda an wuce masa. Babu laifi, zance mafi inganci ana iya bin masbuki sallah. Wanda ya zo yana cika sallah, kai ma ka zo ka jona masa. Dama abin da ake so dai ku yi jam'i, ya halatta. Na'am.
Wannan take cewa mijinta baya adalci tsakanin su, su biyu ne, amma sai nuna ya fi son ɗayar da ita. Baya, ta ce komai baya ajiyewa a ɗakinta, ko wanka zai yi, ko wanka yi sai dai ya tafi gidan shi. Ta ce kuma ba ta da ikon magana, sai abin da take so za a yi. Ma'ana dai ta ce wai shine mata, ita ce mijin.
Waccar kenan.
Eh, dan Allah wai menene hukuncin? Yanzu haka wai ta sa ya sake ta. Kuma ta ce yana son ta malam. Ta ce dan Allah malam tana bara addu'a da kuma nasiha ko.
To na farko dai alamu yana nuna kin aure miji mai rauni, yana son ki amma baya iya ɗaukan doka a gidansa, kuma ana samun wannan. Yasa kullum muke ga 'yan mata, idan wani ya zo zai aure ki yana da mata, to ki bincika yana da ƙarfin da zai iya riƙe ku, ba ƙarfi na kuɗin aljihu ba, yana da zuciya, yana da fawa, idan an yi zalunci zai iya magancewa. Sai kin gane wannan, ba wai kawai ki je ki aure haka ba. Sannan kuma wannan yana cikin dalilan da yasa kake ganin wasu iyayen ba sa son ba da yarsu ga mai matan ai. Shi ma nan uzuri ne yakan sa wasu ba sa son ba da yarsu ga mai mata, saboda ba kowaye ba ne da yake da mata biyu ko mata ɗaya zai ƙara ta biyu zai iya controlling gidansa. Yanzu kaga ta tabbata yana son ta, amma abokiyar zama ta ce ya sake ki. To idan yana son ki da gaske dai ba zai sake ki ba, sai dai in sakare ne shi, yana son ki kuma matarsa ta sa ya sake ki. Sannan kar ki yadda da wannan abun, lalle ne ki ta nuna masa ba daidai ba ne, kina da haƙƙi da ban ɗakin ki da komai, a zo a yi wanka a gidanki, a canza kaya a gidanki. Amma a mai da ke rayuwar bora da mowa, a mai da ke baki isa ba, ke ba za a yi wanka a gidanki ba, za a canza kaya a gidanki ba, kawai dai da daddare zo miki, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, kuma laifi ne, kuma rashin adalci ne. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar da mu Duk namijin da ya aure bai adalci ba zai tashi wa shiquhu ma'ilun, ɓangaren jikinsa guda ɗaya zai tashi skeleton yana jan ƙasa. Yawwa, don haka ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin iyalinku da yayanku. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take yake cewa sun kasance suna soyayya da wata har ta kai za ta yi wa babansu magana akan ya turo iyayensa. To shi kuma ya ce bai tsaye da ƙafafuwansa ba.
Kamar ya me bai tsaye da ƙafa?
Bai shirya ba dai, bai da ƙarfin wannan ɗin.
Na'am.
So sai mata bayanin haka, sai ta ce wai ai mahaifinta zai iya ɗaukan nauyin komai. Shi ne yake neman shawarar malam.
Shi yake neman shawara ko ita?
A shi ne. Shi ne yake neman shawarar malam abin da zai biyo baya wai na gori da sauransu.
To na farko dai ina ba da shawara, duk wanda bai shirya ba kar ya shiga neman aure. Kawai baka shirya ba ka je kai ta fama. In ka shirya ka shiga neman aure, baka shirya ba kar ka shiga. Ba sai an wulaƙanta ka ba. Abu na biyu, ai bai ma halatta ba ka je ka ta keɓancewa da 'yar mutane, kana hira da ita, kana kallanta, kana hira mai daɗi da ita, alhali ba aurenta za ka yi ba, ka shirya ba. Ai bai halatta ba ma. Bai halatta ba. Tunda duk wanda ya bar 'yarsa yanzu budurwa so yake a samu mai neman ta ya aure ta. Kawai ku ta doguwar hira a banza, ba ranar ɗaurin aure. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Da aka iyaye ku gane, duk wanda izo yana neman yar kai ka shirya za ka yi, a'a ban shirya, je ka bari sai ka shirya ka zo. Ku daina barin 'ya'yanku ana mai da su kamar tasha, kowa yana shiga. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Abu na biyu, tunda tana son ka ta ce ubanta zai ɗauki nauyin komai, a shari'a halal ne. A musulunci halal ne ka je uban yarinya ya ɗauki ‘yarsa ya baka ita ya maka hidima duka, ba haram ka ci ba, halal ne. Magana wulaƙanci kuma ni ban sani ba, wataƙila su wulaƙanta ka, wataƙila ba za su wulaƙanta ka ba. Don wannan abu ne na gaibu, ni zan iya ba da fatawa ne akan gaibu? Zai iya yiwa su wulaƙanta ka, zai iya yiwa ba za su wulaƙanta ka ba. Da ka je ka biya Allahnka da kanka, kai ka jawo kanka, me ya kai ka shiga neman aure baka shirya ba? To kuma ma malam, me laifi a cikin mutumin da yake talaka ne bai da shi a masa wulaƙanta shi? To shi talaka ne ko ba ka ba ne, talaucin sai ya jawo masa da kwaɗayin sai ya jawo masa. Eh, ka je ka rungumi kaddara kurin, tunda baka da shi, talaka ne, ka je suka wulaƙanta ka sai ka karɓi wulakancin ka kawai, tunda mata dai tana hannunka, ko sun wulaƙanta ka ba, ba mata tana hannunka ba, buƙata ya biya, ka je kawai ka shiga ka ɗebi wulakancin ka. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mai gidanta yana sana'ar taba sigari da kuma shisha. Ta yi ta yi da shi ya daina amma ya ƙi, sai abin da ya ci gaba. Shi ne take neman shawarar malam, gaskiya ta fara tunanin rabuwa da shi amma ya ƙi dainawa.
Sana'ar taba sigari, sana'ar shisha haram ce. Sana'ar taba sigari, sai da taba sigari, sana'ar shisha haram ce. Saboda suna taimakawa wajen lalata tunanin ɗan adam da kuma illata rayuwar ɗan adam. Ko kamfanin taba da suke taba suna rubutawa cewa tana da illa a rayuwar ɗan adam. Da haka babu dalilin da musulmi zai zo ya kama wannan sana'a. Da haka ki sani, mijin da kika aura yana sana'a ne ta haram. Ko ya tuba ya dawo ya kama sana'a, ko yalo ya sayar, ko kayan miya ya sayar, duka sana'o'i ne masu daraja masu albarka, ya ci da ku halal, shi ya fi alheri da ki je ki ta zama yana ɗebo miki haram yana ciyar da ke. Don haka in zai gyara ku ci gaba da zama, ku ci gaba, in bai zai gyara ba ki neme sauƙe miki, ba ke laifi ba. Wallahu ta'ala a'lam.
To masu sauraro, duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Kada ku manta za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku a kan WhatsApp +23498459565, sannan masu turowa ta Facebook da TikTok da Instagram kuma za ku iya ci gaba da turowa. Sannan za ku iya kallon wannan shiri kai tsaye idan an gama ko yanzu haka da ake yin shi a channel ɗin Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya da ke YouTube da sauran shafukan Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya da ke Facebook da TikTok da Instagram.
Muna godiya ga wanda suka ɗauki wannan shiri kai tsaye, akwai Salis Muhammad Nasir Taraba, akwai Musa Abubakar Kumo, akwai Mujahid Kamal El Hassan. Sannan muna godiya ga editan mu mai tace wannan tambayoyi, Malam Abdullahi Rabi'u Mustapha. Sannan muna godiya ga Malama Hafsat Yahaya Abdullahi, wadda ita take haɗa tambayoyi na group ɗin fatawoyi wanda suke ciki suke turo tambayoyi. Malam, akwai wacce ta turo ta ce mahaifiyarta Allah ya mata rasuwa, a sata addu'a, da kuma sauran masu neman addu'o'i, marasa aure da sauransu.
To Allah ya biya mana buƙatunmu, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa aljanna ce makomarmu, Allah kuma ya ji kan magabatanmu. Kuma duk wanda ya turo addu'a Allah ya biya mai buƙatarsa. Wannan baiwa Allah da ta rasu Allah ya gafarta mata. Allah mu ma ya ba mu kyakkyawan cikawa, ya ba mu kuma kyakkyawan ƙarshe. Ya ji kan iyayen mu, ya ji kan magabatan mu. Muna addu'a ga wannan ƙasa tamu, lalacewar tsaro da ke ta faruwa Allah ya takaita mana. Inda suke fama da damuwoyi da matsaloli na tsaro Allah ka takaita musu. Shugabanninmu Allah ka sa musu tsoron Allah da za su san halin da talaka yake ciki su yassare masa, su sauƙaƙa masa. Duk wanda yake nufin mu da sharri a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah ka maida masa kaidansa kansa. Duk wanda yake neman azabtar da mu ko wulaƙanta mu ko tozarta mu ko shiga hakkin mu, Ubangiji kaka ba shi nasara akan mu. Allah kai mana mai kyau, ka samu cika da imani, sa aljanna makomar mu, ka ji kan iyayen mu. Ya Allah, duk wanda ya dame mu ka dame shi, duk wanda yake firgita mu Allah ka firgita shi, duk wanda yake nufin mu da alkhairi kuma Allah ka haɗa mu da shi, mai nufin mu da sharri ya Ubangiji Allah ka raba mu da shi. Allah duk inda muka sa gaba ya Allah ka ba mu alheri. Ya Allah duk inda muka juya baya ka sa mu bar alkhairi. Ya Allah ka raba mu da sharri, ka raba mu da masharranta, ka raba mu da kiyayya, ka raba mu da makiya da abokanan gaba. Ka kula mana tarbiyyar ƴaƴanmu, ka kula mana tarbiyyar ƴaƴanmu, ka kula mana tarbiyyar ƴaƴanmu muna raye da bayan mun bar duniya. Ka ji gan iyayenmu, ka yi musu rahama, ka sa sun huta. Ka ji gan malamanmu, ka yi musu rahama, ka sa sun huta. Allah ka haɗa kawukanmu, ka haɗa kawukan malamanmu, ka haɗa kawukan musulmi a wannan ƙasa. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah tsada da fatara da rashi da ke damun mutane, Allah ka kawo ƙarshen wannan abu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.